Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل العاشر.
Fasali na 10 kenan.
الحكم في سب آل البيت.
Hukunci za mu yi magana a cikin wanda ya dangana magana ga alin baitin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
والأزواج.
Su an ce alul baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun yi fassara su da yawa, amma dai wanda suke arjahu a ciki shine wanda suka ce waɗanda ba za a ba wa zakka ba. A mazhabin Malikiya ta tafi a bisa cewa Banu Hashim su a wajensu su ne waɗanda ba za a ba wa zakka ba. Daidai duk da su Imamu Shafi'i sun faɗa sun ce Banu Hashim ɗin da Banu Muɗalibi su ne waɗanda ba za a ba ba. To waɗannan ala halin dai, a wasu kuma sun takaita su a bisa su ne ala Aliyu, ala Aqilu, ala Ja'faru, ala Abbas. Wasu kuma suka ce waɗannan guda biyun su ne Banu Hashim da kuma Banu Muttalib, su ne alayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ji bayani a gaba.
نعم. والأزواج.
Da matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda ya akaji da su, ya ɗaura aure da su guda 11, da kuma wanda ya wafati ya bari mutum tara, wanda wani mawaƙi yake cewa ta wafa Rasulullahi an tis'i nuswatin ilaihinna tu'zal makarumatu wa tunsabu fa Aishatun maimunatun wa Safiyatu wa Saudatu tatluhunna Hindun wa Zainabu Juwairiyatun ma'a Ramlatun summa Saudatu salasun wa sittun nazmuhunna al-muhazzab. Su ne guda tara waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati ya bari, waɗanda dama Zainabu ɗin da aka ambata a nan ana magana Zainabu binti Jahashin ne, saboda akwai ɗaya Zainab ɗin bintu Huzaima, wadda ita da ita da na Khadija su ne suka riga Annabi sallallahu alaihi wasallama wafati, su su biyu. Waɗannan kuma su ne su su tara waɗanda aka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya wafati sannan suka yi, wanda ita wannan Hindu ɗin ita ake kira Ummu Salama, ita kuma wacce Ummu Habiba ita ake kira Ramla. A cikin waƙa za ka ga ba ambaci waɗannan ba. To waɗannan su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda duk ya dangana magana gare su ma.
نعم. والأصحاب.
Da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su kuma aka ce shine man jitama abin nabi wa amana bihi wa mata ala zalika. Duk mutumin da ya taro Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zamani da shi kuma ya ba da gaskiya da shi ya mutu akan haka, shi ake kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda malamai da dama kamar Imamu Suyuti ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kai 100,000. Shine ya ce wal addu la yuhsiruhum tuwfi amma yazidu ushur alfa alfi. Wato ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati a lokacin sahabbansa sun kai ushirin dubu so dubu. Kaga dubu so dubu ya zama miliyan kenan. To ushirinsa ya zama 100,000 kenan. Shi abin da ya faɗa kenan. Sai malamin Imam Muslim shine Abu Zur'ata, shi a wajensa ya faɗa ya ce ya fi 100,000, ya kai 114,000 waɗanda suka yi. Domin ya faɗa ya ce wal adu la yuhsiruhum, lissafi ba zai iya lissafe waɗannan mutanen da aka yi magana ba. Amma wa qad zahara sab'una bi Tabuka, guda 70 an tabbatar cewa sun bayyana a Tabuka. Sannan kuma wahadara alhajja 40,000, mutum 1000 kuma sun halarci hajjatul wada nan da aka yi magana, hajjin bankwana. Kaga in ka haɗa ya zama nawa kenan? Ga 70,000, ga 40,000, kaga 110,000 kenan. Sannan kuma ya ce ma arba'ati alafin tanil, tare da kuma 4,000 da zaka ƙara a kansu in ka haɗa, saboda waɗanda ba su je wannan wajen ba akwai mata akwai yara akalla wanda aka lissafa sun kai 4,000. Tunda duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da gaskiya a kansa an ce masa sahabi ne, ya mutu akan haka. Saboda haka in ka lissafa haka kana magana 114,000 kenan, wanda shi Imamul Iraqi abin da ya faɗa kenan a alfiyarsa. Shi kuma Imamu Suyuti a tasa alfiyar shine ya faɗa ya ce sun wuce 100,000. Shi kuma wannan Abu Zur'ata wanda shine aka waƙa maganarsa, shi kuma ya ce 114,000 su ne wanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu ma suka rawaito hadisi da yawa a cikinsa. To waɗannan dai su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake magana, wanda Amiru bin Wasilata Al-Laifi shine ƙarshen sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka ce yayi wafati bayan hijira Annabi da shekara 100 ko kuma kila 100 zuwa da wani abu. To waɗannan su muke magana, waɗanda dangana magana gare su, ko alayen annabin ne ko azwaju matayensa ne guda 11 nan da muka faɗa, ko kuma sahabban Annabi ne waɗannan da muka lissafa ɗin nan. To duk dangana magana gare su shi za mu ji hukuncinsa a yanzu.
نعم. وسب آل بيته.
Kaga dangana magana ga alin baitinsa Da matayensa.
وأزواجه.
Da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama.
وأصحابه صلى الله عليه وسلم. وتنقصهم حرام.
Da tauye musu daraja wannan haramun ne.
ملعون فاعله.
Wanda ya aikata wannan abin la'anta ne.
حدثنا القاضي الشهيد.
Qali ash-shahidu ya faɗa.
أبو علي.
Shine Abu Aliyin.
رحمه الله.
Rahimahullah, Allah ya ji kansa.
حدثنا أبو الحسين الصيرفي.
Abul Husayn Sairafi ya zanta mana.
وأبو الفضل العدل.
Abul Fadli shine al-adlu, adali ne wannan.
نعم. حدثنا أبو يعلى.
Abu Ya'la ya zanta mana.
حدثنا أبو علي.
Abu Aliyin ya zanta mana.
السجي.
Wanda yake Sinji.
حدثنا ابن محبوب.
Ibn Mahbubin ya zanta mana.
حدثنا الترمذي.
Tirmizi ya zanta mana.
حدثنا محمد بن يحيى.
Shi wannan Ibn Mahbubin yana daga cikin rawun wanda suka ruwaito aljami na Imamu Tirmizi. Shi wannan Ibn Mahbubin din shine wanda ya ruwaito shi daga wajen Imamu Tirmizi din. Saboda haka shi daga shi sai Tirmizi kuma shine ya karɓi wannan.
نعم. حدثنا محمد بن يحيى.
Sai Muhammad bin Yahya ya zanta mana.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم.
Yaqub bin Ibrahim ya zanta mana.
حدثنا عبيد بن أبي رائقة.
Abidatu bin Abi Rabi'ata ya zanta mana.
نعم. عن عبد الرحمن.
An karɓa ga Abdurrahman bin Ziyad dan Ziyad.
عن عبد الله بن مغفل.
An karɓa ga Abdullahi bin Mugaffalin.
قال.
Kala ya ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
الله الله في أصحابي.
Yace ittaqullaha, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, fi ashabi, a cikin sahabbaina.
لا تتخذوهم غرلا بعدي.
Kada ku riƙe su zama karan bara ne ba a ji bayana. Wato ma'ana su ne wajen da ake sawa in mutane za su yi harbi, wajen da za su samu kamar target da ake cewa nan dai a sa kowa ya dinga harba. To kada ku zama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su zama kawai kowa ya jeho maganarsa kawai ya gaya musu yadda yake so. To kan shine karan bara din da zara da ake magana.
فمن أحبهم
Wanda ya so su
فبحبي أحبهم.
saboda sona ne ya so su.
ومن أبغلهم فببغضي أبغلهم.
Wanda ya ƙi su saboda ƙina ne ya ƙi su.
ومن آذاهم فقد آذاني.
Wanda ya cuce su ya cuce su, ya cuce ni.
ومن آذاني فقد آذى الله.
Wanda ya cuce ni A ya cuci Allah ne wannan.
ومن آذى الله
Wanda ya cuci addinin Allah ya kusata ya riƙe shi, haza azizun muqtadirin ne.
يوشك أن يأخذه.
Wato ma'ana ya kusata dai Ubangiji madaukakin sarki ya masa uquba ko kuma ya halaka shi. Wannan shine abin da ake nufi. Wannan hadisin idan muka duba muka gani yana nuna martaba da girma irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai kaga ga Annabi sallallahu alaihi Ubangiji madaukakin sarki an yi magana Allah Allah ɗin nan, ittaqullaha, wannan takrarin da aka yi shi kansa takidi ne ake nuna. Sannan kuma ila yau aka kawo sunan Allah, a kawo zahiri bigiran inda lamiri ya kamata a kawo, kamar a ce ittaquhu ne ko kuma ittaquni, ku ji tsoro na, amma sai aka kawo Allah din, wanda yake nuna cewa bayyana zahiri, a kawo zahiri kamar yadda yake a balaga, kawo zahiri a maimakon lamiri, shi ma yana nuna wani takidi. Saboda haka takidin takidi ne dan Allah Ubangiji madaukakin sarki ya nuna irin matsayin wannan magana da yake son zai faɗa fa. Lalle lalle ku kiyayi, ku kiyaye ni, ku ji tsorona a cikin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi ashabi. Sannan a cikin dangana sahabban zuwa ya ta Annabi, ta nafsu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda ce sahabi akwai shiddatu itina'in, tsananin kulawa da cewa a ce wannan kace ai wannan nawa ne fa. To duk wannan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni dan ya bayyana mana matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa kada ka matsa kusa da su. Sannan ya nuna cewa kuma kiyayyar duk wanda ya so su to saboda yana son Annabi ne. Kaga idan kaga baka son su, kaga baka son Annabi kenan. Haka kiyayyar su ma kuma waɗannan abubuwan. Haka ya dangana kuma cutarsa da cutar su, cewa idan ka cuce shi, ka cuce su, kaman ka cuce shi ne. Shi kuma cutarsa dama Allah Ubangiji madaukakin sarki, Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu ɗin nan ko la'anahum Allah, cewa waɗanda suke la'anta, wanda suke kin, wato ma'ana suke cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cutar Allah. Kaga sai aka kirani tsakanin al'ubangiji da manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar Allah da manzo, to la'anahum Allah fi dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su a cikin duniya da lahira. To duk dai wannan dai dan ya ƙara nuna matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa hadisin ta ko ina an ka duba alfazu ɗinsa, ma'anarsa za ka ga cewa yana bayyana cewa lalle lalle a kiyaye martaba ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku zagi sahabbaina.
فمن سبهم فعليه لعنة الله
Wanda ya zage su la'anatullahi, la'anar Allah ta tabbata gare shi da mala'iku da mutane gabaki ɗayan su.
والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
Allah ba zai karɓi nafila gare su ba, kuma ba zai karɓi farilla gare shi ba.
وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku dangana ku zagi sahabbaina.
فإنه يجيء قوم في آخر الزمان يسبون أصحابي
Cewa wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani wanda za su dinga zagin sahabbaina.
ولا تصلوا عليهم.
To waɗannan mutanen in sun mutu kada ku yi musu sallah.
نعم. ولا تصلوا معهم.
Kada ku yi sallah tare da su, su zama su ne shugaban ku, limamai, kuna sallah a bayan su.
ولا تناكحوهم.
Kada ku aura musu.
نعم. ولا تجالسوهم.
Kada ku zauna tare da su ma.
وإن مرضوا ولا تعودوهم.
In sun yi rashin lafiya kada ku je ku gaishe su.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama dai.
من سب أصحابي فاضربوه.
Wanda duk ya zagi sahabbaina, ku dake shi.
وقد أعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن سبهم وآذاهم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar cewa zagin su da wa'azahum, da cutar su, yana cutar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
يؤذيه. وأذى النبي صلى الله عليه وسلم حرام.
Cutar Annabi ku sallallahu alaihi wasallama ai haramun ne wannan.
فقال: لا تؤذوني في أصحابي.
Faƙala, ya faɗa: Kada ku cuce ni a cikin sahabbaina.
ومن آذاهم فقد آذاني.
Wanda duk ya cuce su, to ya cuce ni.
وقال: لا تؤذوني في عائشة.
Faƙala, ya ce: Kada ku cuce ni a cikin Aisha, na Aisha.
وقال في فاطمة: بضعة مني.
Ya faɗa a cikin Fadima ma. Ya ce ita tsoka ce daga gare ni.
يؤذني ما آذاها.
Abinda duk ya cuce ta ya cuce ni ma.
وقد اختلف العلماء في هذا.
Malamai sun saba a cikin wannan magana.
فمشهور مذهب مالك في ذلك الاجتهاد والأدب الموجع.
Mashhurin mazhaban Maliku a cikin wannan shine a yi ijtihadi da kuma ladabi wanda yake mai cutarwa. Wato an bawa alkali ya yi ijtihadin me yake ganin zai yi wa waɗannan mutanen wanda suka taɓa waɗannan daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kariya gare su.
قال مالك رحمه الله: من شتم النبي صلى الله عليه وسلم
Maliku ya faɗa, Allah ya ji kansa, wanda duk ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a kashe shi.
قتل. ومن شتم أصحابه أدب.
Wanda kuma ya zagi sahabbansa, a yi masa ladabi.
وقال أيضا: من شتم أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
Ya faɗa ailan koma cikin zance: wanda duk ya zagi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar ne, ko Umaru ne, ko Usman ne, ko Mu'awiya ne, ko kuma Amr bin al-As.
أبا بكر أو عمر أو عثمان أو معاوية أو عمرو بن العاص فإن قال
Kaga wannan a ciki bai kawo sai magana sai zancen Sayyidina Ali ba a ciki, ya kawo Muawiya da Amr bin al-As. To magana da yake nan dan ya nuna magana tana nuni zuwa rawafiz ne, rawafilawa, domin su ne suke rinjayar da san Sayyidina Ali akan shauran sahabbai ga baki ɗayan su. To dalilin da yasa kenan sai a nan wajen bai kawo ba, saboda ya san tunda shi Sayyidina Ali masoyinsu ne, saboda haka ba ma a magana zancen a ce su zage shi, saboda ya nuna cewa su rawafid su ne suke san Sayyidina Ali, kuma suke ganin cewa duk shauran sahabbai gaba ɗayansu sun yi kuskure. Wasu kuma har suke kawa kamar irin su Kumailiya ma daga cikin rawafid ɗin ma, suke ganin su a wajen su ne suka tsaya bayyana bayyana. Su Hawarij su ne kwata-kwata ba sa son Sayyidina Ali, saboda abubuwan da ya faru a tsakani wanda mun faɗa a baya a can karatunmu na halu harura a ɗin nan, wanda har sun ma fita suka tafi wani waje domin su je su tawaye, suka zama 'yan tawaye, har Sayyidina Ali ya yaƙe su da shauransu. To waɗannan su ba sa son, su ne Khawarij, su ba sa son Sayyidina Ali kwata-kwata waɗannan. To su kuma Rawafi, su kuma su ne suke son Sayyidina Ali. To akwai wanda kuma sun zarɓe kuma, waɗanda suke ganin cewa ma kowanne daga cikin su ma yayi kuskure. Na farko, su shauran sahabbai suna ƙin su saboda ya kamata su gabata Sayyidina Ali akan khilafa, ya zama shine halifa na farko, ba su yi ba, sai suke ganin wannan zalunci suka yi, sai suke kafirta su saboda wannan. Shi ma Sayyidina Ali suka ga laifinsa, dan me yasa bai fita ya yaƙe su ba ya kwaci haƙƙinsa, shi ma suka kafirta shi ta wannan ɓangaren. Su ne ake kiransu Kumailiya waɗannan. To kowanne daga cikin su kaga yana da wato ɓangaren da yake da ɓangare kenan. To shi sa a nan wajen, saboda maganar zancen su yake, rawafi da yake magana, shi sa a nan wajen kawai sai yayi maganar zancen waɗannan, ya cire Sayyidina Ali a cikin magana, saboda ya san dama mutumin su ne wannan, ba za su zage shi ba.
فإن قال كانوا على ضلال
Idan ya faɗa, ya ce wai waɗannan sahaban da muka faɗa duk sun kasance a bisa ɓata ne da kafirci, wannan a kashe shi, a kashe su wannan duk in sun faɗa haka.
وكفر قتل. وإن شتمهم
Idan kuma suka zage shi ne, suka zage su waɗannan sahabban ba da wannan magana ba,
بغير هذا من مشاتتة الناس
daga irin zagin mutane suka yi musu, to wannan sai a musu uquba, uquba mai tsanani za a yi musu.
نكل نكالا شديدا. وقال ابن حبيب: من غلاة من الشيعة
Ibn Habibin ya faɗa: Man gala mina shi'ati, wanda duk ya zama yayi guluwi, wato ya zurfafa daga cikin Shi'a,
لا بغض عثمان
zuwa kin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da kuma kuɓuta minhu da gare shi, yace ai lam yakun halifatan, bai shi ba halifa ba ne a hakika, kwata kwata bai yarda da shi ba.
والبراءة منه أدب أدبا شديدا.
To wannan ai masa ladabi, ladabi mai tsanani wannan za a yi masa.
ومن زاد إلى بغض أبي بكر
Wanda kuma ya karu zuwa kin na Sayyidina Abubakar ma da Sayyidina Umar,
وعمر والعقوبة عليه أشد.
To wannan hukuma ma ita ce mafi tsanani ma gare shi ma wannan ai masa.
ويكرر لربه.
Na'am.
ويكرر لربه.
Kuma a maimaita bugunsa, a ta dukansa, a tsawaita kurkukunsa har sai ya mutu, abin da za a masa kenan.
ويطال سجنه حتى يموت. ولا يبلغ به القتل.
Amma ba za a isar da kisa gare shi ba, to ba za a kashe shi ba.
إلا في سب النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai dai inda ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan haƙƙinsa ya kai a kashe shi.
وقال سحنون: من كفر أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
Sununu ya ce: wanda ya kafirta ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali ne, ko kuma Sayyidina Usman, ko kuma wani su ne daga cikin waɗannan, To wannan kaga wannan kuma a nan maganar kuma yana magana akan zancen Hawarij ne, Shi yasa a nan wajen ya kawo zancen Sayyidina Ali da zancen Sayyidina Uthman, saboda su sun yarda da cewa hilafar Sayyidina Abubakar da kuma hilafar Sayyidina Umar wannan hilafa ce wadda take an yi ittifaki a kanta, saboda haka ba sa musunta.
عليا أو عثمان أو غيرهما يوجأ لربا.
Shi yasa ba sa zagin Sayyidina wato halifa Abubakar da kuma Sayyidina Umar ba sa yi. Saboda haka Sayyidina Usman ne da Sayyidina Ali shi suke yi. Saboda haka a nan wajen magana kaga Hawarijawa yake yi, shi yasa ya kawo zancen zagin, sai ya kawo zancen Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Amma a can kuma da yake su kuma wancan magana masu aqidar Rawafid sai su kuma yake yi, su kuma wanda masoya Sayyidina Ali ne, shi kuma a can sai ya kawo Sayyidina Ali, saboda ya san su waɗannan ba ma za su zage shi ba kwata kwata.
نعم. يوجأ لربا.
Sai a cutar da shi da bugu duk wanda ya musu haka.
وحكى أبو محمد بن أبي زيد عن سحنون في من قال في أبي بكر وعمر وعثمان وعلي إنهم كانوا على ضلال وكفر.
Abu Muhammad bin Abi Zaidin ya hakaito an karɓa ga Sonono a cikin wanda ya faɗa a cikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Yace duk waɗannan suna cikin ɓata ne wa kufurin da kafirci.
قتل.
Su ne kamar magana Kumailiya ɗin nan da muka yi magana kenan, wanda su sun raba wa'ancin sahabban guda uku, shauran gaba ɗaya da shauran jama'a duk duniya ma sun kafirta su saboda ba a ba Sayyidina Ali halifanci ba. Shi kuma Sayyidina Ali sun kafirta shi saboda bai je ya kwaci halifancin sa ba, wanda haƙƙinsa ne ya kamata ya je ya kwata. Su ne Kumailiya kenan. Su ma suna daga cikin rawafid ɗin, gulatun rawafid. Ka san kowane abu sai ka samu waɗanda suke gulatu a cikin su, wanda sun zurfafa a cikin waɗannan abubuwan. Yawa.
نعم. قتل.
Sai a kashe shi.
ومن شتم غيره من الصحابة
Wanda ya zagi wani su mina sahabbai daga sahabbai misalin wannan
بمثل هذا نكلا نكالا شديدا.
sai a yi masa uquba, uquba mai tsanani. Kaga wanda ba wa'annan sahabu ba, domin su waɗannan khulafa rashidun kaga su a wajen su suna da wata martaba sama da shauran sahabbai. Dalilin da yasa kenan su a can wajen sai aka ce to a kashe wanda ya taba su. Shauran sahabbai ko wanda bai kai wasu ba su kai su ba daraja, sai aka ce to su a yi musu uquba, wanda ya taba su a yi masa uquba, uquba wanda take mai tsanani. Amma dai akwai wata magana duk da haka akan wannan magana.
وروي عن مالك
To gashi ne ya ce arwaito ga Maliku wanda ya zagi Sayyidina Abubakar a yi masa bulala.
من سب أبا بكر جلد. ومن سب عائشة
Amma wanda ya zagi Sayyidina Nana Aisha shi ko a kashe shi ma.
قتل. قيل له لما؟
Aka faɗa gare shi Dan me yasa, aka tambayi Imam Malik, dan me yasa zaka ce ga mahaifi Sayyidina Abubakar duk da matsayinsa amma an ce bulala za a yi, amma Nana Aisha ce kuma a ce a kashe mutum?
قال من رماها فقد خالف القرآن.
Kala ya ce duk wanda ya jefe ta ya saba Alqur'ani ne.
وقال ابن شعبان عنه لأن الله يقول يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا
Ibn Sha'ban ya faɗa anhu akan wannan maganar domin Allah madaukakin sarki yana faɗa ya ce Allah ya nemi ku wa'azi ku dawo da irin misalin wannan abadan, har abada, in kun kasance mumine.
إن كنتم مؤمنين.
Kaga ashe duk wanda ya dawo da wannan abin kenan ba mumini ba ne kenan. Kaga akan Nana Aisha ne ai hadisul firait ɗin nan da aka yi magana, da suka yi mata sharrin nan duk da aka yi, har Allah Ubangiji madaukakin sarki ya zo ya kuɓutar da ita akan wannan abin da aka zo aka faɗa game da ita. To duk wannan abin da aka zo aka yi, daga ƙarshe Allah Ubangiji madaukakin sarki abin da ya gaya wa mutane kenan, ya ce to duk wannan abin fa Allah ya nemi muku wa'azin cewa kada mutum ya kuma dawo da wannan ƙaryar da ya yi wa Nana Aisha, kada ya kuma yi in dai kun kasance mu'mini. To kaga duk wanda ya kuma dawo da ita me ya zama kenan mafhumin maganar? Kaga ba mumini ba ne kenan. To dalilin da yasa kenan shi sa shi Imam Malik a wajensa ya faɗa ya ce duk wanda ya taɓa Nana Aisha to kashe shi za a yi. Amma sai na Abubakar wannan za a yi masa bulala saboda wannan.
نعم. فمن عاد لمثله
Wanda ya dawo da misalin irin wannan ya dawo ya kuma yi ai ya kafirce ai.
فقد كفر. وحكى أبو الحسن الصقلي
Abul Hasan Sakali ya faɗa ya hakaito cewa alƙadi Ababakarin dan Ibn Dayyib kala ya ce cewa Allah madaukakin sarki
نعم أن القاضي أبا بكر ابن الطيب قال إن الله تعالى إذا ذكر في القرآن ما نسبه إليه
idan ya ambata, wato yana son ya ƙara kawo wata hujjar ne akan lalle lalle na Aisha Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kare ta karewa mai yawa, shi yasa duk wanda ya taba ta kashe shi za a yi. Yace a cikin Alkur'ani Allah Ubangiji madaukakin sarki yana ambata abin da ya dangana kafirai suke danganawa zuwa gare shi.
نعم ما نسبه إليه المشركون سبح نفسه لنفسه
Duk lokacin da wani abu suka dangana wani abu na kuskure zuwa ga Ubangiji, idan ya faɗi wannan abin sai ya tsarkake kansa da kansa in ya kawo wannan abin, kamar faɗin sa
كقوله وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
wai kafirai sun faɗa sun ce ittahazar rahmanu waladan, Ubangiji ya riƙi waladan ɗa. Abin da suka faɗa kenan, a cewa Ubangiji maɗaukin sarki yana da ɗa. Sai ya ce kai, wannan magana tana da girma, subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukin sarki. Ya za a ce Ubangiji yana da ɗa? Kaga Allah ya tsarkake kansa kenan gabarin abin da su waɗannan suka faɗa.
في آي كثيرة.
A cikin akwai ayoyi da yawa kamar inda suke faɗa yake cewa wai ja'aluna lillahi albana, suna sanya cewa wai Allah yana da ƴaƴa mata. Ai abin da suke faɗa kenan cewa Allah Ubangiji madaukin sarki yana da su mala'iku banatullahi, ƴaƴan Allah ne, mataye ne kuma ƴaƴaye ne na Allah. Ai abin da suke danganawa kenan. To sai Allah Ubangiji madaukin sarki da yana son ya kore wannan abin, ya ce suna sanya ƴaƴaye mata ga Ubangiji, sai ya ce me? Sai ya ce subhana, Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk lokacin da suka faɗi wani abu wanda bai dace da Ubangiji ba, in ya faɗa sai ya ce subhanahu, ya tsarkake kansa da kansa. To da aka zo wajen Nana Aisha ma, da aka zo aka yi mata wannan ƙaryar, shi ma da ya faɗi cewa abin da aka faɗa ƙarya ne, sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata. Kaga dan ya nuna kenan ashe lalle lalle a cikin wannan al'amarin akwai girma da yawa a cikin wannan magana. Shi ma gashi nan da ya zo ya faɗa.
وذكر تعالى ما نسبه المنافقون
Allah madaukakin sarki ya ambaci abin da munafikai suka dangana zuwa Nana Aisha.
إلى عائشة. فقال ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم.
Faƙala, sai ya faɗa: Wai dan me isa mitumu, yayin da suka ji wannan maganar, su waɗanda ma suka ji labarin suka ce ai mu kawai labari aka zo aka ba mu, to dan me isa da suka ji wannan maganar ba su faɗa su ce ma yakunu na Allah ta kalam bi hada, sai a mu ba ruwan, ba za mu yi magana a cikin wannan abu ba.
ما يكون لنا أن نتكلم هذا
Sai ya ce me? Subhanaka.
سبحانك.
Sai kuma cewa tsarki ya tabbata gare ka. Kaga kamar yadda yake tsarkake kansa a can, haka nan ma da aka yi magana na Aisha haka ya tsarkake ta kuma akan wannan magana. To kaga ai ashe magana tana da girma ƙwarai da gaske.
سبح نفسه في تبرئها من السوء.
Sai ya tsarkake kansa a cikin kuɓutar da ita daga mummuna, ita na Aisha.
نعم. كما سبح نفسه في تبرئته من السوء.
Kamar yadda ya tsarkake kansa a cikin kuɓutar da kansa mina su'i daga mummuna lokacin da aka dangana mummuna gare shi. Yadda ya tsarkake kansa a can, nan ma haka ya tsarkake kansa a cikin wannan magana inda aka yi magana na Aisha.
وهذا يشهد لقول مالك
To wannan yana shaida ga maganar Maliku da ya faɗa, ya ce lalle duk wanda ya taɓa ta kashe shi za a yi.
في قتل في قتل من سب عائشة.
A cikin kashewa wanda ya dangana magana da Nana Aisha.
ومعنى هذا والله أعلم أن الله لما أزم سبها
Ma'anar wannan maganar, Allah shine masani, cewa Allah Ubangiji madaukin sarki yayin da ya girmama dangana magana gare ta, kamar yadda ya girmama dangana magana ga Allah shi kansa, kuma zaginta ya zama ya zama dangana magana ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
كما أزم سبه وكان سبها سبا للنبي
Idan ka taba ta, ka taba Annabi ne.
وقرن سب نبيه
Kuma ya rubanya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa azahu, da cutarsa, wa azahu ta'ala, Da kaman ka cuci Allah ne in ka taba Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وآذاه بأذاه تعالى.
Shine ayar da muka faɗa, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu inna la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Cewa kaga aka hada cutar Allah da cutar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya hada waɗannan abubuwan, to Allah Ubangiji madaukin sarki ya la'ance shi. Kaga cutar Allah kenan, cutar Annabi ya zama shine cutar Allah kenan. Ya bayyana wannan. To kuma in ka cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka cuci masoyinsa, shine haliliyarsa, shine matarsa, kaga ka cuce shi kenan. In ka haka ne, ka cuci Allah kenan.
وكان حكم مؤذه تعالى القتل.
Ya zama hukuncin wanda ya cuci Annabi sallallahu alaihi hukuncin muzihi, wanda ya cuce shi Ubangiji madaukakin sarki, duk wanda ya cuci Allah kuwa alƙatila, a kashe shi.
حكم مؤذه تعالى. نعم. كان مؤذه نبيه
To tunda haka ne sai ya zama mai cutar annabinsa ma kazalika, sai ma sai ya zama kamar haka ne, kama kaddamna, kamar yadda muka faɗa.
كما كذلك كما قدمناه.
Duk wanda ya cuci Allah to ya cuci annabi ne. Saboda haka hukuncin wanda ya cuci Allah a kashe shi, to wanda ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a kashe shi. Haka na wanda ya cuci masoyiyarsa ma a kashe shi ma. Nana Aisha kenan.
وشتم رجل عائشة بالكوفة.
Wani mutum ya zagi Nana Aisha a Kufa.
نعم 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 نعم. فقدم إلى موسى بن عيسى العباسي.
Sai aka gabato da shi zuwa Musa bin Isa al-Abbasi.
نعم. فقال
Faƙala, sai shi Musa ɗin ya tambaya, ya ce waye yake nan lokacin da wannan ya zagi a Nana Aisha?
من هلر هذا؟ فقال ابن أبي ليلى
Sai Ibn Abi Laila sai ya faɗa, ya ce ni ne.
أنا. فجلد 80.
Sai aka yi masa bulala bulala 80. Wato shi wannan wanda ya ɗin nan, tunda kazafi ne, sai aka ɗauke shi a matsayin kamar ya yi wa shauran jama'a kazafi ne, sai masa aka masa bulala 80.
نعم نعم. وهلك رأسه.
Amma ya ƙara kuma saboda ta'aziri, kuma ya ce saboda ladabi, ya ce masa aje a aske kansa. Ka san su ƙa'idar Laraba, in dai ba lokacin aikin hajji ne ba, to ba za su aske kansu ba. To shi yasa aske kai a wajen su wani aibi ne na ƙarshe in aka ce a aske ma kai. To shi yasa sai ya ce aje a aske masa kansa.
وأسلمه للحجامين.
Ya kuma miƙa shi zuwa ma waɗanda suke masu ƙaho, ya ce gashi nan aje a taimaka ƙaho har sai an tsotsa jinin, aje a taimasa wata azabar ta daban kenan, har sai ya yi rauni jikinsa.
وروي عن ابن عمر بن الخطاب
Har wato ga Umar bin al-Khattab cewa wata rana ya yi bakance.
أنه نظر نا قطع لسان.
Amma wannan nazarin ba nazarin shar'i ake magana ake kiransa ba. Masu fiqh suna magana sa nazarul lajaj ake kiransa, ko kuma a ce nazarul gadab, wato nazari ne wanda yake na fushi, kamar ka ce lalle sai na yi maka kaza. Domin shi nazari na Allah cewa kake na yi wa Allah alƙawarin zan yi kaza, na yi wa Allah alƙawari zan tafi Maka. Ai shi ne aka yi magana cewa duk mutumin da ya ce zai tafi Maka a kafa aka ce sai ya tafi, ko a kafan ne ya ce ya nazari sai ya ji. To wannan nazarin ba wai shine ake magana ba, kamar an baka wani abu na fushi ka ce ai tabbas sai na yi kaza, kaga ba Allah kai wa alƙawarin wannan abun ba. To shi ake kira nazarul lajaj kenan. To irin wannan nazarin ne shi Sayyidina Umar yayi.
Na qata'a lisan Ubaydullah bin Umar.
Yayi nazarin zai yanke harshen Ubaidullahi bin Umar.
Na
Shi Ubaidullahi bin Umar ɗin nan shi dan Sayyidina Umar ne kuma jika ne na Sayyidina Ali, domin Ummu Kulsum yar Sayyidina Ali, wadda Sayyidina Umar An san ya aure ta, to ita ce ta haife shi. Amma wata rana ana cikin magana, kamar dai kuna magana da wani ne, sai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake kiransa Aswad, sai shi wannan Ubaidullahi din ya zage shi. To shine Sayyidina Umar yayi alƙawarin, yace masa, ni ko sai na yanke maka wato ma'ana harshe, dan nan gaba kada wani ya ƙara gani ma cewa yaya zai yi zage sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To abin da ya magana kenan.
نعم. إذ شتم المقداد بن الأسود.
Yayin da ya zagi Miqdadu, afwan, ya zagi Miqdadu bin al-Aswad. Ya zage shi, Ubaidullahi din ya zage shi.
نعم. فكلم في ذلك.
Sai aka yi masa magana, wasu kamar suna rarrashi, suna nema masa gafara kenan a wajen afuwa a wajen shi Sayyidina Umar din.
فقال دعوني.
Sahabban suna cewa, aka yi masa magana, aka ce masa ko za a rabu da shi dai, sai ya ce ku banni in yanke harshensa
أقطع لسانه حتى لا يشتم أحد بعد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
har wani ɗaya ba zai zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bayan wannan abin da aka yi. Ku rabu da in masa wannan abu. Amma da kamar da aka faɗa din, tunda ba nazar shar'i ba, na nazar lajaji ne, shi yasa Sayyidina Umar din da aka ba shi haƙuri ya rabu da shi, bai masa wannan abu.
وروى أبو ذر الهروي
Abu Zarrin Alharawi ya ruwaito cewa Umar bin Al-Khattab an zo masa da wani balaraban ƙauye yana yin zambo ga mutanen Madina.
أن عمر بن الخطاب أتي بأعرابي يهجو الأنصار. فقال لولا أن له صحبة
Faƙala, sai ya ce da ba dan sahabin Annabi bane Ai laka faitu muhu min sharrihi ne, da na isa muku sharrinsa, wato in muku maganin sa ne.
لكفيتموه.
Daga yau ba zai ƙara yi ba.
قال مالك.
Maliku ya ce, to dan dai shi ma sahabi ne shi yasa Maliku ya ce
من انتقص أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
wanda ya tauye ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama
فليس له في هذا الفيء حق.
To ba shi da wani rabo a cikin wannan fai'i din da aka yi magana. Shi fai'i, game da muka yi bayani a can baya, tana da bambanci da ganima.
قد قسم
Ita ganima shine yaƙi za a je a yaƙi kafirai, abinda aka samu a wajensu saboda an yi hari gare su da ƙarfi da komai, abinda da aka samu shine ganima. Shine ake magana zancen za a yi tahmisi a kasa kashi biyar, sarki ya ɗauki kashi ɗaya, kashi huɗu kuma a raba shauran mayaka. Ita ce kamar yas'alunaka anil Anfal ɗin da ake magana a Qur'ani, ita ce Anfal ɗin da ake magana kenan, ita ce ganima. Shi ko wannan fai shine abinda duk aka je aka samo a wajen kafirai ba tare da an yaƙe su ba, shi ake kira fai'u kenan. Kamar yanzu abinda muka yi magana na jizya da kafirai na zimi, idan sun zo nan za a dinga ba su dinga bayarwa, shine dinari 4 nan da aka ce za a bayar, ko kuma dirhami 40, ko kuma haraji da za a dora cewa su dinga kawowa, ko kuma wasu kafirai suna son su shigo ƙasar musulmi su zo su yi ciniki. Ka san ka'ida, kamar yadda mai risala ya faɗa, duk lokacin da suka zo za a ce su ba da ushirin abin da suka siyar. To wannan ushirin, in zimmi ne kuma za a ce ya ba da nisful ushiri. To irin wannan shi ake kira haraji. To duk irin ushiri, to duk waɗannan abubuwan kaga ba yaƙi ne aka yi ba, to shi ake kira fai'u kenan. Shine can Qur'ani da yake ma'afa Allahu ala rasuli ko can da yake faɗa min ahlul qura walillahi walil rasuli wal zil qurba wal yatama wal ibn sabil, har zuwa inda abin da ya faɗa ɗin nan.
نعم.
Wanda wannan su kuma hanyar da za a bi kenan a raba shi wancan shi fai'u din. To ya ce duk mutumin da ya dangana magana ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba shi da wani abu da za a ba shi. Ake cewa duk abin da za a samu a nan ake cewa a kai su baitul mal, kamar yadda ake faɗa.
قد نعم.
Ba shi da rabo a wannan abu.
قد قسم الله الفيء في ثلاثة أصناف.
Domin Allah ya riga ya raba shi fai'u ɗin nan a cikin dangogin mutane guda uku, yace a ba su fai'u ɗin nan.
فقال للفقراء المهاجرين.
Na farko yace Yace lil fuqara'i al muhajirin, talakawa wanda suke muhajirai. Kaga mutanen Makka kenan da suka zo suka hijira. Yace shine allazina ukhruju min diyarihim ko wa amwalihim ko yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To waɗannan yake magana cewa su wanda suka yi masu hijira suka zo nan, to za a ba su wannan.
نعم. الآية.
Karanta aya zuwa ƙarshe.
ثم قال والذين تبوأوا الدار والإيمان
Sannan ya faɗa waɗannan da suka zaune wa gida wal imana, kuma suka tsarkake imani Min qablihim, tun kafin waɗannan.
نعم والإيمان من قبلهم.
Kaga mutanen da suke ansaru kenan. Da su ma waɗannan yuhibbuna man hajara ilaihim ko wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu ko har zuwa dai ƙarshen aya da yake faɗa.
حاجة
To waɗannan abubuwan su yake magana su. Kaga waɗannan da yana magana ansaru kenan.
Yace wa
Wancan kuma yana magana muhajirun. Kaga su za a ba fai'u, za a ba muhajirun, za a ba amsaru, su ne guda biyu kenan. Sannan na uku kuma
Na wallazina ja'u min ba'dihim
yace da waɗanda suka zo bayan su wanda duk suke faɗa, suke cewa rabbana ighfir lana, ka gafara gare mu da ƴan uwanmu allazina sabaquna bil imani, wanda suka rigaye mu da imani.
yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikwana allazina sabaquna bil iman.
To kaga yana magana duk tabi'ai kenan ila yawmiddin.
Al-ayata.
Tabi'ai duk waɗanda suka zo, in dai sun bi gwadabe na waɗancan wanda muka yi magana na muhajirin ɗin nan da ansar, to haƙƙinsu za a iya ba su. Amma duk wanda ya zo kuma ya zama zagin sahabbai yake, aka ga ba zai yi a ce kuma yana musu addu'a ba. Amma wanda zai zo ya ce Allah ubangiji ka gafarta min da waɗanda suka rigaye mu da imani, ka gafarta musu, ai kaga wannan an san wanda yake bin tafarkin su kenan. To duk wanda ya zo ya zage su kuma kaga baya ciki, saboda haka ba shi da rabo a cikin fai'u kenan, ba za a ba shi ba.
Faman tanaqasahum fala haqqa lahu fi
Tanaqasan, wanda ya tauye su, ba shi da haƙƙi a cikin fai'il muslimin.
Na wa fi kitabi Ibn Sha'ban man qala في واحد منهم إنه ابن زانية
A cikin littafin Ibn Sha'ban Wanda duk ya faɗa a cikin ɗaya daga gare su ya ce shi ɗan mazinaciya ne, kuma tare da uwarsa mahaifiyarsa musulmi, sahabi ne ya zo ya same shi ya ce masa ai kai ɗan mazinaciya ne kai, kuma tare da uwarsa ma musulma ce.
وأمه مسلمة نعم، حد عند بعض أصحابي
To sai a yi masa haddi nan gaba alan sahabbanmu na Malikiya.
حدين.
Haddi guda biyu za a yi masa.
حدا له وحدا لأمه.
Haddi na sahabin, haddi kuma na mahaifiyarsa, tunda ita ma musulma ce. Ka san ka'ida ta mazhaban Malikiya shine cewa duk mutumin da ya zo ya ce maka kai dan mazinaciya ne, kawai za a yi masa haddi guda ɗaya ne kawai. Amma wannan saboda sahabi ne, to shi ba za a yi masa wannan abun ba. In an tashi za a yi masa haddi, za a yi masa haddi, haddin da za a yi masa, za a yi masa haddi guda biyu ne, haddin sahabin da kuma haddin mahaifiyarsa kuma har ila yau.
ولا أجعله كقاذف الجماعة.
In ji shi ya faɗa Ibnu Sha'ban ya ce ni ba zan sanya shi kamar wanda ya wa jama'a kazafi ba a cikin kalma ƙwaya ɗaya, saboda fallon wannan an alagairi a bisa wani sa.
في كلمة لفضل هذا على غيره.
Yanzu mutum ya zo ya ce da mutane da yawa, ya zo ya ce ya abna azzaniya ce, ya wanda kuke ƴaƴan mazinata, to ko mutum 1000 ne kawai haddi ɗaya za a yi masa idan aka tashi.
ولقوله صلى الله عليه وسلم.
Amma su waɗannan in aka zo aka yi wa sahabi guda ɗaya ya ce masa ɗan mazinaciya, to sai an masa haddi har guda biyu.
ولقوله صلى الله عليه وسلم.
Haka na saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ومن سب أصحابي فاجلدوه.
Wanda duk ya zagi sahabina, ku masa bulala.
قال.
Kala ya ce
ومن قذف أم أحدهم
wanda kuma yayi wa mahaifiyarsa ƙazafi alhali tana kafira, a yi masa haddi haddin ƙarya.
وهي كافرة حد حد الفرية. لأنه سب له.
Domin zagi ya zagi ne gare shi.
لأنه سب له.
Domin cewa shi zagi ne gare shi, shi sahabin nan.
فإن كان أحد
Wato ma'ana duk mutumin da ya zo ya dangana magana ga sahabi, idan mahaifiyar tasa musulma ce za a yi masa haddi guda biyu, in kuma mahaifiyar tasa kafira ce to za a yi masa haddi guda ɗaya, domin kamar ya yi ƙazafi ne ga shi sahabin kenan. Shine abin da yake nufi.
فإن كان أحد من ولد هذا الصحابي حيا
Idan ya kasance ɗaya ne, idan ɗaya daga cikin ƴaƴayen wannan sahabin yana da rai,
قام بما يجب له.
to sai ya tashi da abin da ya zama wajibi gare shi, ya je ya kare mahaifinsa kenan. Ya ce to ni ya zagi mahaifina, saboda haka lalle lalle ina tsayawa a masa haƙi, idan ɗaya daga cikin ɗan sahabban yana nan.
وإلا فمن قام من المسلمين
Idan baya nan, kamar yanzu kenan, to duk wanda ya tashi daga cikin musulmi,
كان على الإمام قبول قيامه.
to yana ga sarki wajibi ne ya karɓi wannan tsayawar da ya yi. Ba ya ce to kai kuma me ya shafe ka tunda ba kai aka zaga ba. Lalle lalle idan ya je ya tsaya, kowane ne daga cikin musulmai ya je ya tsaya, to dole ne sarki ya karɓi wannan magana, a yi wancan mutum a bawa sahabin nan a bi masa haƙƙinsa.
قال.
Kala ya ce
وليس هذا كحقوق غير الصحابة.
wannan bai zamo kaman haƙoƙin wasu sahabbai ba, saboda alfarmar waɗannan binabihim da annabinsu Sallallahu alaihi wasallama.
لحرمة هؤلاء بنبيهم صلى الله عليه وسلم. ولو سمعه الإمام وأشهد عليه
Da liman ya ji shi, ya shaida gare shi, ba wannan ya je kai masa magana ba, sai aka ce wani sarki ne, sarkin da kansa ne ya ji,
كان ولي القيام به.
ya kasance shi ne majibincin nan na tsayawa da wannan haƙƙin. Lalle wajibi ne ya tsaya shi sarkin ya ga cewa sai ya bi wannan haƙƙin lalle lalle.
قال.
Kala ya ce
ومن سب غير عائشة
wanda ya zagi wani Aisha daga matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka faɗa ɗin nan, a cikinsa akwai zance guda biyu.
من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ففيها قولان. أحدهما يقتل لأنه سب النبي صلى الله عليه وسلم.
Na farkon su za a kashe shi, domin wannan ma tun da ya zagi matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wannan ai zagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم، بسب حليلته.
Saboda ya zagi halilati, wato ita ce masoyiyarsa, matarsa kenan.
نعم، والآخر أنها كسائر الصحابة.
Ɗaya magana kuma cewa kamar shauran sahabbai ne, duk wanda ya zage su, banda ita na Aisha din kenan, tunda ita nasi ya sauka a kanta.
يجلد حد المفتري.
Allah Ubangiji madaukin sarki ya faɗa cewa ya izukumullahu an ta'udu ila limislihi abadan, cewa Allah Ubangiji ya nemi muku wannan in kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne to kada ku ƙara yin wannan abu. To wai sai suka faɗi cewa limislihi ɗin nan misalin irin wannan abun, wato kaga ko da wata ce daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kaiwa, ai shi ma misalin sa ne ai. Wasu ko suka ce a'a, limislihi din ana nufin ita kanta na Aisha din ake magana, saboda haka in ba na Aisha ba ne kenan ashe ba za a kashe mutum ba. To shine wannan magana, dalilin yasa magana guda biyu ce kenan ta tafi guda biyu.
نعم، يجلد.
Wasu suka ce kamar shauran sahabbai ne, sai dai a masa bulala kawai.
نعم، قال.
Kala ya ce shi Ibnu Sha'ban din ya faɗa ya ce amma ni magana farko ni na ɗauka cewa a kashe shin nan kamar yadda ya zagi na Aisha, haka ma su ma shauran ya zage su shi ma duk a kashe shi kawai.
وبالأول أقول. وروى أبو مصعب عن مالك في من سب من انتسب إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Mus'abin ya ruwaito ga Imam Malik a cikin wanda ya zagi ya zagi duk wanda ya danganta zuwa baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin ahlul baitin da muka yi magana kila, kamar yadda malamai suka yi saɓani cewa kila wannan ala Ali, ala kila ala Jafar, ala Abbas, kila ko Banu Hashim ake magana, kila ko suka ce Banu Muttalibi ma ake magana. To duk waɗannan wanda suke ƙarƙashin waɗannan Abubuwa. Kaga abin wannan din da zaka duba shine cewa wani ɗaukaka ta musulunci, su Banul Muttalibi dukkaninsu ‘'ya'yaye ne na Abdu Manafin, da Hashim da Muttalibu ɗin da Naufal da Abdushams, su ne ‘'ya'yayensa guda huɗu. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, sai ya zama da cewa Banu Hashim ɗin nan, wanda su ne Hashim ɗin nan ya haifi kakan Annabi shine Abdul Muttalib, shi kuma Abdul Muttalib ya haifi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin Banu Hashim, tunda su ne kai tsaye dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakannin Annabi ne, sai ya zama da cewa su a wannan lokacin dama suna tare da shi, suna kare shi. Sai Mudallib ɗin nan shi ma, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta ɓangaren sa ba ne dai, amma dai ɓangaren Abdul Manafin ne, duk kakansu waje ɗaya ne. Sai ya zama su ma sun koyi da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna kare shi, suna taimaka masa. Kasancewar duk da cewa a lokacin ga kafirai a cikin su, amma su a wannan lokacin suna kallon 'yan uwantaka, sai suka bi suna kare shi, duk wani abu na taimako suna ba shi kariya. Amma su Abdul Shams da kuma Naufal, sai ya zama cewa a wannan ɓangaren ba sa taimaka masa. Saboda haka lokacin da musulunci ya zo ya ƙarfi, da aka zo wajen yaƙin Haibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka kawo masa wannan fai ɗin nan, sai ya ɗauka ya ba wa Banu Hashim ɓangaren sa, kuma ya ba wa Banul Muttalib ɗin nan, sai ya ba su. Saboda haka sai ɓangaren Banu a Sayyidina Usman kenan, su ne ɓangaren su Abdul Shams da kuma Naufal, shine Mut'im bin Adiyin, sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce masa, "Ya Rasulullahi, ya aka yi muka ga ka bawa, idan ka ba Banu Hashim dama ɓangaren ka ne, amma Banul Muttalibi ya aka ka ba su? Ai matsayin mu da mu da su duk ɗaya ne a wajen ka, tunda duk gaba ɗayan mu kaman ɓangaren uba muke tare da kai, Abdul Manaf ne." Sai ya ce, "Ai lokacin da musulunci ya zo, su wa'ancan duk da basu musulunta ba suna taimaka mu." Saboda haka sai ya ce, "A wajena Banu Hashim wa Banul Muttalibi," ya ce, "shay'un wahidun." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka da hannunsa, ya ce abu ne ƙwaya ɗaya, saboda irin kusancin su da irin taimakawa da suka yi musulunci a lokacin, duk da kafirai ne amma sun taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. To shi sa aka ce a wajen fai'u ɗin nan, in ka tashi zaka ba wa Banu Hashim da Banul Muttalibi, amma ba za a ba wa Abdul Shams da Naufal ba, ba za a ba su ba saboda wannan dalili. To wannan shine dan abin da yake magana.
نعم، يضرب ضربا وجيئا.
Za a masa bulala, bulala mai ciwo za a yi masa.
نعم، ويشهر.
Wai shahar kuma, wato ma'ana a shahara shi. An ce a shahara mutum shine bayan an malle a kewaya da shi duk inda kasuwa take, a dinga cewa wannan fa shine wanda ya dangana magana ga sahaban Annabi, wannan fa shine, a dinga kewayawa da shi haka, shine shaharu din kenan.
نعم، ويحبس طويلا.
Kuma a daure shi daurewa mai tsawo.
حتى تظهر توبته.
Har sai tubarsa ta bayyana.
لأنه استكفاف
Domin shi ya wulakancewa ne da haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم، وأفتى أبو المطرف.
Abul Mudarrifi ya fada fatawa.
الشعبي.
Shine Sha'abi.
نعم، ففيه.
Faqihu Malikata.
Faqihu Malikata.
Shine shi Faqihi ne na Malikata. Malikata din sunan wani gari ne a can Magrib yake.
نعم، في رجل.
A cikin wani mutum.
نعم، أنكر تحليف امرأة.
Wanda ya musa, yanzu shi garin yana hannun Nasarawa, Allah ubangiji ya kwato mana shi.
تحليف امرأة بالليل.
Shine rantsar da imra'atun, wata mace, billaili, da daddare.
نعم، وقال.
Wakala ya ce kamar wani abu ne ya faru tsakaninsa da shi da wata mace, sai aka ce wannan matar za ta rantse. Amma sai aka ce kamar yadda yake ka'ida cewa idan mace wadda ba ta fita ne, to a ka'ida a shari'a sai a ce wadda ba ta fita ɗin nan to ta fita da daddare ta je ta rantse idan abin yana da yawa, kamar yadda mai tufa ya faɗa, ya ce wa malahu balun taharuju mallam gaira man tabarraju, wadda ba ta fita da daddare, kamar matan da ba ta fita, to idan dukiya tana da yawa za ta iya fita da daddare ta je ta rantse. Amma abu ne wanda yake hafifi, to za a iya alkali ya aika gidanta kawai ta je ta rantse a gidanta, shikenan a tabbatar da wannan rantsuwa, ba sai ta zo wajen kotu ta zo ta rantse ba. To sai aka ce shi mutumin nan, sai aka ce wannan mata abokiyar husuma tasa sai da daddare za a bata ta zo ta rantse saboda wannan dalilin abin da ake yi. To shi kuma sai ya faɗi wannan magana, gashi nan.
نعم، لو كانت بنت أبي بكر الصديق ما حلفت إلا بالنهار.
Ya ce ai wannan magana da kuke faɗa, ko da ai Sayyidina Abubakar ce, Abubakar Siddiqi, ma Hullifat illa bin nar, ba za ta rantse ba illa bin nahar, sai ta fito da rana ta zo ta rantse, ni ba zan yadda ba.
نعم، ما ما hulifat.
Ka duba irin wannan magana da ya faɗa.
وصوب قوله بعض المتسمية.
Ba'alin mutasimina bil fiqi, waɗanda masu sifantuwa da fiqihu, wanda ake ce musu wai faqihai ne, ba'alin su sai suka sawwaba wannan maganar a wajen, suka ce ai wannan maganar da ya faɗa daidai ne, ba wani abu ne, kamar wataƙila mubalaga ne kawai ya faɗa, ya isa mutuƙa ne a cikin maganarsa ne kawai, amma wai abin da ya faɗa ba komai ba ne.
نعم.
فقال أبو المطرف.
Shi ko Abul Mudarrif ɗin nan sai ya ce ya ce ambaton wannan magana ga sayyidina Abubakar a cikin misalin irin wannan maganar wannan ya wajabta sai an masa bulala mai tsanani wanda ya faɗi wannan, A ɗaure shi ɗaurewa kurkuku mai tsawo.
ذكر هذا لابنة أبي بكر في مثل هذا يوجب عليه الضرب الشديد والسجن الطويل. والفقيه الذي صوب قوله
Kuma faqihin can da ya faɗa wai a wajensa ya ce wai ai daidai ne abin da ya faɗa din, babu laifi.
هو أخص باسم الفسق.
To shi ya tabbata wannan ya fi cancanta ka ce masa fisku ba fiqhu ba, wato ka ce masa fasiki ba ka ce masa faqihi ba. Yawa, daga ce masa faqihi wanda ka ce masa fasiki ya fi cancanta da wannan sunan.
من اسم الفقه.
Daga sunan fiqhu wanda ka ce masa fisku, da mafi cancanta da fisku ne ba fiqhu ba.
ويتقدم إليه في ذلك.
Sai a gabata gare shi ma fi zalika a cikin wancan nan, wato a je a ce abin da ka faɗa wannan abin fasikanci ne ba, a je gabansa a gaya masa.
ويزجر.
Kuma a tsawatar da shi akan wannan abu.
ولا تقبل فتواه.
Kuma ba za a ƙara karɓan fatawarsa ba ma.
ولا شهادته.
Shaidar sama ba za a karɓa ba, domin wannan ya taɓa shaidar sama, adalcin shaidar sama.
وهي جرحة ثابتة.
A wannan suka ne fa wanda yake matabbaci ya fiye cikinsa, wanda ba za ta tafi ba. Wannan sukan ya soki shaidarsa kwata kwata, nan gaba ba za a karɓi shaidarsa ba.
ويغضب في الله.
Kuma za a ƙi shi billahi, saboda Allah.
وقال أبو عمران في رجل قال لو شهد علي بن أبي علي أبي بكر الصديق.
Abu Imrana ya faɗa a cikin wani mutum kala da ya faɗa alayya Abubakar Siddiq Ya ce ko sayyidina Abubakar ne wai ya shaida gare ni, kamar wani abu rigima suke yi a wajensa, ya ce ko sayyidina Abubakar ne ya shaida gare ni.
إنه إن كان أراد أن شهادته
To cewa wai idan ya kasance yana nufin shaidarsa a misalin wannan shaida guda ɗaya baya halatta.
في مثل هذا لا يجوز فيه الشاهد wahid.
Kamar misali yana nuna ai sayyidina Abubakar ɗin ma mutum ɗaya ne, ai yana nufin wannan al'amari. Kuma a musulunci kaga duk inda ake magana komai zaman adalcin mai adalci, ai kaga shaida guda biyu ake nema. To shi a wajensa wai kamar yayi mubalaga ne cewa ko a wajensa sayyidina Abubakar ne ya zo ya shaidar akan wannan al'amarin, to sai dai a samu shaida biyu, ba za a samu shaida guda ɗaya ba. To idan abin da yake nufi saboda wannan ne,
نعم. ولا شيء عليه.
to babu komai gare shi.
وإن كان أراد غير هذا
In ko yana nufin a'a, wannan wulakanci yake son ya nuna, a wannan sai an masa bulala bulala wanda zai isan masa haddin mutuwa ma, sai ya kusa mutuwa an aka dinga mai bulala.
فيضرب ضربا يبلغ به حد الموت. وذكروها رواية.
Sun ambaci wannan ruwaya guda ɗaya a wajen.
نعم. قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadl ya faɗa ya ce a nan ne fa
هنا انتهى القول بنا
faɗi ya zama ya tike bina da mu a cikin abin da muka tabbatar da shi.
فيما حررناه وانتزز الغرض
Sannan buƙata kuma ta cika wanda muka nufe shi.
الذي انتهيناه واستوفي الشرط الذي سنة شرطناه
Kuma aka cika sharaɗi wanda muka sharɗanta shi can a farkon littafi. Mun faɗa mun ce littafin nan za mu yi shi kisimi kisimi, babi babi, fasali fasali, kowanne mun faɗi ga yanda za mu yi. To duk abin da muka faɗa a farkon littafin nan ba abin da ba mu yi ba.
مما أرجو أن في كل قسم منه
Daga abin da nake ƙaunar cewa a cikin dukkan rabo minhu daga gare shi makana'un, ya zama akwai isuwa lil muridi, ga muridi wanda yake neman ya san martaba da daraja da haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
للمريد
To a cikin kowane kisimi idan ya karanta zai samu abin da zai ishe shi a cikin wannan abu.
وفي كل باب منهج
Haka na zai samu tafarki a cikin kowane babi.
إلى بغيته.
Wa manza'un, da kuma marƙa ila bigiyatihi, zuwa abin da yake nema. Zai zama yana ya samu wata hanya dodar da kuma abin da zai riƙe a matsayin hujja a bisa wanda abin da yake nema ɗin nan.
وقد سفرت فيه عن نكت
Yace na yaye cikin sa annukatin ga haƙiƙanin fa'ida wadda ba uwa fa'idar fa wadda suke ba uwa ce kuma wadda take badi'iya mai ƙaye mai kyau.
تستغرب وتستبدأ
Duk na kawo su abubuwa waɗanda suke baki wanda ba za ka ji su a wani littafi ba in ba a wannan littafin ba.
وقرأت في مشارب
Na yi done mashara'un mashaya, wato wajen sha shine in an ce done shine kamar yadda dabba take shan ruwa, kaga baki take sawa ko?
نعم. نعم.
To shine yayi isti'ara wancan kalma, ya ce na yi done ni ma.
نعم.
Na yi done nan mashara'un wajen sha fi mashariba a cikin wajen sha na tabbas.
نعم، في مشارب. من التحقيق لم يرد لها قبل.
Lam yurad da laha mashara'un, ko wanda ba a gangarar da wani abin sha ba qablu gaban fi aksar tasanifi, a cikin mafi yawan littafai da yawa da littafai ba za ka je ka ga irin wannan abin shan da za ka sha a cikin wannan littafin ba.
في أكثر نعم. نعم. وأودعته غير ما فضل.
Na ajiye masa gairar ma fasalin, ba fasali ɗaya ba, wato na ajiye fasali da yawa na ajiye.
وددت. نعم. ونا وددت لو وجدت من بسط قبل الكلام فيه.
Wanda na yi gurin na samu da a ce na samu wanda ya shimfiɗa zance kafin ni fiye a cikin wannan abin. Wato shi malam lokacin da ya wannan littafin ba a samu wani wanda ya littafi irin wannan littafin ba. Kaga duk wanda mai zai littafi yakan duba ya gani akwai wani littafi wanda zai yi littafi irin nasa, ya dan dudduba wanda wannan zai taimaka masa wajen yin nasa littafin. To shi a wajensa bai samu wani a wannan lokacin wanda ya littafi irin wannan littafin a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin irin wannan ba. Yace na so a ce na samu wani wanda ya littafi kafin ni.
أو مقتد يفيدني
Ko kuma wani abun koyi yufidunihi, da wanda zai fa'idantar da ni abin da zan yi a littafi na.
عن كتابه.
Shine daga littafinsa in na karanta zan gane wani abu.
أو فيه.
Ko kuma daga bakinsa a ce ya gaya min wani abu wanda zan fa'idanci wani abu daga gare shi.
لا أكتفي بما أرويه أما أرويه.
Domin isu in isu bi ma arwihi, da abin da zan ruwaito shi
Amma urwihi.
Wato in ruwaito shi daga wajensa kenan. In ya gaya min, kaga zan karɓa abin daga wajen kenan. Amma urawihi, ga abin da ni zan ruwaito wani, ya zama da cewa tunda ya gaya mun, kaga ni ba sai na je na gaya wani ba kenan. Ya zama abin da ya faɗa ɗin, wannan abin in wadata da shi ma. Ni da zan samu littafi ma, na so in ce na samu littafi haka.
Wa ila Allah ta'ala jazilul bara'ati.
Gwaggwaban nan na kaskantar da kai ya tabbata ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Wal minnati.
Da baiwa.
Fi qabuli ma minhu liwajhihi.
A cikin karɓan abin da aka yi dan zatin Allah din.
Wal afi amma takallalahu.
Wal Da kuma rangwame.
Wal afwi. Amma takhallalahu.
Da abin da ya tsakaici wannan aikin namu.
Min tazayyunin.
Daga neman kawatawa.
Wa tasannu'in.
Da kuma wani kage.
Li ghairihi.
Ga waninsa, kamar ana yin abin gashi dan Allah ake son a yi, amma ba mamaki wani abin ka zo ka kawo shi, ka dinga kawo wani abu kamar wanda zaka ƙoƙarin burgewa, tasannu'i kenan. To wannan abin ko ka ƙawata, kamar irin ka kawo abu inda bai kamata a kawo saja'i ba, ka dinga kawo abun a matsayin saja'i, kamar irin waƙa waƙa ko makamancin irin waɗannan, dan kamar nuna gwaninta. To irin wannan abin ma da aka yi shi ba da niyya aka yi shi ba, to shi kansa muna neman tsari Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kare mu daga wannan laifin da muka yi. In akwai shi kenan.
Wa an yahaba lana zalika bijamil karamihi.
Kuma ya bamu Ya bamu wannan lana wannan abin da muka yi din.
Bijamil karamihi.
Da girman nan na karamihi, baiwar annabi.
Wa afwihi.
Da rangwamen sa dai, rangwamen Allah kenan da kuma baiwarsa.
Lima auda'anahu.
Wai saboda dalilin abin da yasa muke roƙon Allah ya ba mu wannan, saboda dalilin abin da muka ajiye.
Na min sharafi mustafahu.
Daga ɗaukakan abin zaɓinsa.
Wa aminu wahyihi.
Da aminu wahayi, shine aminin wahayinsa. Abin da yasa muke roƙon Allah ya biya mana wannan buƙata, saboda dan wannan hidimar da muka yi na ƙoƙarin mu bayyana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan abin da muka yi, to dalilin wannan muke tawassuli da shi, Allah ya amsa mana addu'a. Allah ka amsa mana.
Wa asharna bihi jufufana.
Kuma muna roƙon Allah ya amsa mana addu'an mu saboda me? Saboda hore jufuna na idanunmu da muka hore shi bacci, muka hana kanmu bacci bihi da wannan abun.
Litattabi fadailihi.
Saboda bibiyar falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna son mu bayyana falalar, muka hana kanmu bacci. To duk Allah ya dubi wannan abun, dan wannan aikin ya ba mu ladan saboda wannan dalili.
Wa amalna fi khawadirana.
Ko muka aiwatar da tunaninmu, saboda yadda muka sa tunaninmu mai zurfi, muka dinga ƙoƙarin ya za mu sai mun kare martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Min ibraz khasa'isihi.
Shine mu fito abin da yake hasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar irin su shafa'arsa, su haudu ɗinsa da aka yi, tafkinsa da aka yi magana, duk irin waɗannan abubuwa dai da muka faɗa daga hasa'is nasa.
Wa wasailihi.
Da kuma wasa'il, shine tsanuka da za a bi nasa ranar kiyama da za a bi.
Wa yahmi agradana.
Kuma muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye mutuncin mu.
An narihi almuqadati.
Ga wutarsa wadda take abin hurawa.
Lihimayatina.
Abin da isa muke roƙon wannan Allah ya kiyaye mutuncin nan namu, saboda kiyayewan mu Girman mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka yi ƙoƙarin ya za mu mu kare mutuncin Annabi, to mu ma Allah ya kare mutuncin mu.
karima irlihi.
Amin.
Wa yaj'alna mimman la yuzadu.
Kuma Allah ya sanya mu muna daga cikin waɗanda ba za a kore su ba.
Idza zida al-mubaddil.
Zuyyidal mubaddil, yayin da ake kore wanda suka canja Gabarin tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
an haulihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo ya ce an sauko mun da wata sura. Sai aka ce wace sura ce? Ya faɗa ya ce inna ɗaya kalkausar. Har ya faɗe ta har zuwa ƙarshe. Ya faɗa ya ce daga cikin al'ummata, ya ce al'ummata suna gangarewa wannan alkausara ɗin nan, sai dai daga ƙarshe akwai wasu daga ciki waɗanda idan na zo ina kiransu, su kuma sai ya zama da suna kaucewa suna tafiya. Sai a ce ai waɗannan wanda kaga suna tafiya, ai sun kaucewa bayan tafiyar ka, ai sun bar hanyar ka ne, sun kauce wannan hanyar ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fasuhuqan fasuhuqan, ku nisa, ku nisa da wannan abu. Ya ce to kada Allah ya sa mu zama muna daga cikin waɗanda za a kore su daga cikin waɗannan abu.
Wa yaj'aluhu lana.
Ya sanya shi gare mu.
Wa liman tahammama bi kitabihi.
Ya sanya duk wannan abin da muka roƙa gare mu, mu da muka littafin, da wanda ya himmantu bi kitabi, da rubuta wannan littafin, Da wanda ya tsoro wurin sa ma ya je ya nemo kuɗi ya siyi wannan littafin, to shi ma Allah ya biya masa duk wannan buƙatun.
wa iktisabihi. Sababan.
Amin.
Sababan yasiluna bi asbabihi.
Ya zama sababi ne da zai sadar da mu da sauba na Ubangiji.
Wa zakiratan.
Ya zama wannan abin da muka yi ya zama ajiya ne.
Tajiduha yawma tajidu kullu nafsin.
wanda Najiduha, za mu same ta.
Yawma tajidu kullu nafsin ma
ranar da kowace rai take samun ma Amilat, abin da ta aikata, min hairin, daga alherin, mudaran, ta gan shi gashi a gabanta an ajiye mata.
min khairin muhdara.
To mu ma rana a ce mana gashi zaman nan da muka yi kwana 30 muna karanta littafin nan, a ce ai ga wani lada da aka kunshe muka, a ce ai wannan zaman da kuka yi ne na a shafan nan ne aka baka wannan abu. Allah ya sa haka dan Allah.
Nahuzu bihari lahu.
Wanda za mu tara yardar Allah da wannan abu.
Wa jazila sawabihi.
Da gwaɓin nan na ladansa.
Wa yakhusana.
Ya keɓance mu.
Bi kisisai zumrati nabiyina.
Da keɓantattu guda biyu, su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, na zumrati nabiyina, jama'ar annabinmu.
Wa jama'atihi.
Da kuma jama'arsa gabaki ɗaya.
Wa yahshuruna fi ra'il al-awwal.
Kuma Allah ya tashe mu a cikin garke na farko.
Wa ahli al-babi.
Da kuma ma'abota babil aimani, ƙofa ta dama, su ne wanda za a fara samu na dama, ahlul yamin ɗin nan da za a fara tashi.
Babil aimani. Min ahli shafa'atihi.
Daga ma'abota ceton Annabi, ya zama muna daga cikin na farko.
Saboda mun tsaya mun saurari wannan littafi.
ونحمده تعالى.
Muna gode masa Allah madaukakin sarki.
على ما هدى إليه.
A bisa abin da ya shirye zuwa gare shi.
من جمعه.
Daga tara wannan littafin, muna gode wa Allah da ya ba mu iko aka tara wannan littafi.
وألهم.
Mu ma muka ba mu iko kuma makaranta har zuwa ƙarshe. Wa alhama, kuma ya kimsa.
نعم.
Wa fataha, ya buɗe albasirata, ya buɗe mana basira, kuma ya kimsa mana basira.
لدرك حقائق ما أودعناه.
Har muka riski haƙiƙanin ma auda'anahu, abin da muka ajiye a cikin littafin nan.
نعم. وفهم.
Kuma ya fahimtar da mu da ƙa'iƙa ma bayyana kuma. Zurfafan abin da muka bayyana a cikin littafin ya fahimtar da mu.
نعم. ونستعيذه.
Muna neman tsarinsa.
جل اسمه.
Wanda sunansa ya girmama.
نعم. من دعاء لا يسمع.
Muna neman tsarinsa daga addu'a da ba a jinta.
وعلم لا ينفع.
Da ilimi da baya amfani.
وعمل لا يرفع.
Da aiki da ba a ɗaukaka shi zuwa aikin.
وهو الجواد.
Allah Ubangiji shine fa mai baiwa.
الذي لا يكيب من عمله.
Yuhayyibu, baya tabar da man amalahu, duk wanda ya gurci Allah to Allah baya tabar da shi.
نعم. ولا ينصر من خذله.
Kuma yuntasar, ba a neman taimakon man hazalahu, wanda yuntasar, ba a taimakon man hazalahu, wanda Allah duk ya tabar da shi. Duk wanda Allah ya tabar da shi to ba wanda ya isa ya taimake shi.
نعم. ولا يرد دعوة القاصدين.
Kuma Allah baya raddin addu'an nan na mai wanda suka nufo shi, ba zai raddin su ba. Ya Allah, mun nufo ka, Allah ka amsa mana.
ولا يصلح عمل المفسدين.
Kuma baya gyarawan aikin masu barna, kuma su kuma Allah ba zai gyara aikin su ba.
وهو حسبنا.
Allah ka gyara ayyukan mu. Wa huwa hasbuna, Allah ya ishe mu.
ونعم الوكيل.
Madalla madogara.
وصلاته على سيدنا
Wa salawatu, tsiransa, ala sayyidina, a bisa shugabanmu annabinmu shine annabi Muhammadu Shine cikamakon annabawa.
ونبينا محمد خاتم النبيين. وعلى آله وصحبه أجمعين.
Tsira da amince tabbata a bisa alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
وسلم تسليما كثيرا.
Ya amince su tasliman, aminci mai yawa.
والحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talibai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, muna gode wa Allah ubangijin madaukin sarki da ya kawo mu wannan ƙarshe na wannan karatu namu na wannan shekara a wannan zawiya ta mai albarka, zawiya Maulana Shehu Mai Hula, wanda ake karanta wannan littafi kwana 30 kenan zuwa har yanzu. Gashi alhamdulillahi mun samu iko, kuma ya dace ma ba ma rabi kamar yadda aka saba ake tsayawa ba, wannan cikawa aka yi na wannan littafi. Muna roƙon Allah waɗannan addu'o'i da wannan mai littafi yayi, Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya shigar da mu a cikin su. Allah kuma ya ba mu iko duk wani aikin alheri irin waɗannan makamantansu ya zama da mu ake yin sa koyaushe. Domin kullum muna maimaita abin da Shehu Mai Hula yake faɗa, da abin da Halifa kullum yake faɗa, da kuma abin da shauran magabata da dai shauran yan uwa malamanmu kamar Malam Jihan da Shehu suke magana, shine a lokacin ka saif in lam taqdahu ya qadaka. Shi wakati kamar takobi yake, ko ka yanke shi ne ko ya yanke ka. Duk lokacin da ya zama aikin alheri ka je ka yi, to shikenan wannan wakacin ka yanke. In kuma ya zama da cewa baka je ba, to wakacin ya yanke ka kenan. Kuma kowane numfashi na ɗan adam idan ya tafi, to ya riga ya tafi kenan, ba za ka iya dawo da shi ba. In a numfashinka guda 1000 aka ce za ka yi, to duk lokacin da guda ɗaya ya riga ya tafi, shikenan fa ya tafi fa, sai dai a yi magana zancen shauran ƙara shi ɗin. Yasa duk lokacin da alkin alheri ya zo irin waɗannan, yan uwa dinga ƙoƙari ana ganin ana gabata, kuma ana zuwa wajen, ana ƙoƙari ana yanke duk waɗansu uzurai, domin shi uzuri har abada haka yake, baya yankewa. To amma shi aikin alheri kullum faɗa ake yi da shaiɗan, sai a dinga zuwa ana yin sa kamar yadda duk shauran yan uwa dai aka ta yi. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri. Kusan a ba da wata doguwar magana da zan yi magana akai, illa ya ci kawai a yi wa kaina nasiha guda ɗaya da kuma nasiha ga shauran yan uwa, da kuma da irin nasihar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa duniya a wannan lokacin. Lokacin hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba, kuma da ya yi huɗuba ya yi magana akan abubuwa ginshiƙai wajen guda biyar, wanda daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya cewa lalle lalle mutane su kula da uhuwa ta musulunci, yan uwantaka na musulunci. Lalle lalle mu zama yan uwa ne na juna, yan uwa ne na musulunci, kamar yadda ake bayyanawa cewa yan uwantaka nan ta musulunci fa ta fi yan uwantaka ma ta jini, mutukar na jinin naka ba musulmi ba ne shi. Saboda haka lalle lalle mu kula da waɗannan abubuwa. Sannan har ila yau yayi magana akan zancen jini, zubar da jini da shauransu, da kuma kare mutunci na mutane, wanda yanzu gashi duk waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da za a ga duk an bar su. Sannan ya yi nasiha doguwa akan Mata lalle lalle a kiyaye haƙƙinsu, wanda shi ma yanzu da dama za ka samu mutane suna da giɓi akan irin waɗannan abubuwan. Har waɗanda suka sani ɗin ma za ga zuciya tana jan su zuwa, sai ka ga ana ta wato ma'ana wulaƙanta mata, tare da kuma irin matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su a rayuwa, da kuma irin yadda ya ta nasiha cewa fa su fa raunana ne, ya kamata a kula da su. Duk irin waɗannan abubuwa, nasihohi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, yana da kyau lalle lalle mu koma musu. Duk wani abin da fa ya zama ya gyara na farkon nan ba shine zai gyara mu a yanzu. Abin da kuma muka ce za mu yi muna ganin sa shine kamar hanyar gyarawa, ba shine hanyar gyarawa ba. Lalle lalle mu kula harkar karatu. A yanzu ne ya zama wajibi mu kula da irin ƴaƴayenmu da kuma shauran mu ma kanmu, irin matayenmu, irin abin da za mu yi. Domin musamman yanzu mata an bar su sasakai. Yanzu sai ka bar matarka kawai ta saurari kowane malami a cikin waya, sai dai kawai ka dinga jin suna magana. Har wanda yake shi kansa malamin ne, yana tucen malamin ne, bai ajiye matar tasa ya karantar da ita karatu ba. Babban abin takaici, zaka ajiye mutane ka karantar da ɗaruruwan mutane, amma sai ka ga matar ta haka kai ka ajiye ta ka karantar da ita wannan karatun, sai ga mutane da dama suna da kusuri a wannan abubuwa. To lalle lalle mu kula da waɗannan abubuwa. Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya gaya mana cewa ko an fusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye iyalinku lalle lalle da kanku daga wuta. To kuma waɗannan abubuwan mutum zai je ranar kiyama, ya je zai shiga aljanna, ya je a riƙe macuna ba don wani abu ba saboda irin waɗannan abu. Lalle lalle wajibi mu dinga kiyaye iyalanmu, ƴaƴayenmu, in sun fita mu kula suwa suke zuwa wajensu. Domin kamar yadda Ibn Sirin ya faɗa, yake faɗa, yake cewa inna hazal ilma dinun, cewa wannan ilimi fa addini ne, fanzuru amman tahuzuna dinakum, ku duba wajen wa za ku karɓi addinin naku. Kada mutum ya bi ƴaƴayensa je kawai wajen irin waɗannan mutanen waɗanda za su je su koya masa kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kana ganin ka gama ginin ka da tarbiyyar da zaka ba yaro, Allah Ubangiji ya sa bai kai shi wajen da za su dinga shaye-shaye ba, kuma ya zama yana bibiyan malaman su sa shi a hanya, sai kuma ya je wajen malamai bara gurbi su je kuma su sa shi a bata. Saboda lalle lalle mu kiyaye waɗannan abubuwan, mu kula da irin waɗanda za mu saurara, mu kula da kuma iyaye yaranmu ina za su je. Waɗannan abubuwan lalle wajibi ne mu kula. Sannan mu kula da haƙƙin iyalan nan namu, lalle lalle wajibi mu kula. Kowa, duk wanda Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya bashi ɗa, to lalle ya kula. Ba uzuri ne a wajenka ka ce wai ni ba ni da shi, saboda haka ɗana zan bar shi sasakai ya fita, ban san ma ina yake neman abinci ba, ban san ina yake neman sutura ba. Ƙaramin yaro wanda bai isa ya je ya nemi abu ba, amma in ya fita daga gidansu shikenan an rabu da shi, sai dai ya je ya nemi wannan abu. Wannan baka da wani uzuri ka ce wai a'a, wai ba ni da shi ne, wai shi sa zan rabu da shi ya je wannan abu. Ba uzuri a cikin wannan abu. Kamar yadda Allah Ubangiji ya sa kai ne sababin ka kawo shi duniya, to wajibi ne iliminsa da ciyar da shi da waye nan, wajibi ne sai kai wannan abu har zuwa lokacin da zai balaga, ya zama lokacin da shari'a za ta ce to daga wannan lokacin ta yafi maka, za ka iya ɗauke hannunka da kansa. Amma mu bai ƴaƴayenmu yanzu gashi nan, ba ma maza ba, yanzu har mata, ƙananan yara, idan ka ga yanzu yanda suke bi suna yin bara, waɗansu ma ko ma kwanan ba sa yi, sai dai su zo ga maka kawai su ce maka ai ka je, yarinya ta ce a ai daga can wajen take, tana son a bata. Mu duba yanzu dai, mu duba mu gani yanzu yanda ake a danjojin nan, yanda abin nan yake faruwa. Kai karamar yarinya ta ɗauko hankici tana goge abin nan glass. To fa wannan duk haƙƙin mutane ne fa, wannan haƙƙin mujtama ne, waɗannan haƙƙin gwamnati ne, haƙƙin iyaye ne, harkar mutane ne. Duk kowa sai ya tsaya ya yi waɗannan abubuwa, sai ya tsaya ya kula da waɗannan. Amma mutane a ce yanzu kawai abin da ya zame mu shikenan, a ce misali mutum ya zo ya tara iyali, ya tara yara, ya yi komai, amma kuma ba shi sanya zai ba su haƙƙi ba. Ba haƙƙin abinci, ba haƙƙin ciyarwa, ba haƙƙin ilimi, ba haƙƙin tarbiyya, ba haƙƙin komai, ba abin da mutum yake. To gaskiya waɗannan abubuwan sai mun duba su, ba kawai a'a sasakai kawai shikenan mahaifi yara kawai mu ajiye su ba, ba yau ba wannan shine ba, ba shine rayuwa ba gaskiya. Lalle lalle wajibi ne sai mun tsaya mun kula da tarbiyyar su, mun kula da ladabin su. In ba haka ba za mu zo mu yi abin da za su zo su jawo mana abin da muna ji muna gani shine wannan abin zai kai mu wuta. Domin idan ka bar su, to fa wannan haƙƙin fa yana nan akan ka ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda wajibi lalle lalle mu kiyaye. Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ƙara hore mana waɗannan halaye da muke ciki kuma na matsi da tsanani, Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ɗauke mana. Saboda haka ina ganin ba zan tsawaita magana ba duba da lokaci. Zan ba da abin magana ga wajen ɗan uwana, malami na kuma shine Malam Jani, domin wataƙila bayan zai ɗan ce wata magana ko kuma wasu wanda zai ce ya sa su yi magana, kafin kuma ya cike mana da addu'a tasa wadda ya saba yi shamila, wadda ta haɗa ga baki ɗaya abubuwan da aka saba ana roƙo na buƙatunmu Da muke ciki a wannan halin, marasa lafiya ne, da bukatunmu da muke da buƙata na rayuwa, na ma'isha, da dai shauran abubuwa duk da aka saba, wanda aka saba yi na makotan shehi da almajiransa da shauransu da 'yan uwansa da duk shauran waɗanda muka saba karatu da su a nan tun daga farko har zuwa wannan lokacin suka riga mu gidan gaskiya. Kamar yadda aka saba ana yin addu'a da duk shauran bukatu dai, kamar dai duk shi ya sani, ya saba yin wannan addu'ar, zai addu'a. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya amsa mana. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya saka wa Shehu Mai Hula da alheri, ya saka wa halifa da alheri da irin waɗannan tarbiyya da suka bayar wannan zawiya, da kuma su ma kansu waɗannan yayye namu, kuma da shi shehi a matsayin shi ma ubanmu kuma malaminmu da suka ba mu tarbiyya akan waɗannan abubuwan, muna gode musu da kuma wannan dama da wannan zawiya ta bani ni akan kaina da ni da ɗan uwa akan mu zo mu dinga ƙarasa wannan karatu. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki, muna godiya ga wannan zawiya da kuma ku wanda kuke ahalin wannan zawiya da kuka ba mu dama mu ma muke zuwa mu zo mana mai karatu a gaban ku. Wasu da yawa daga cikin malamanmu ne, amma saboda biyayya irin ta zawiya, cewa duk wani wanda ya fito daga zawiyar aka ce masa an gabata shi ya zo ya yi, to kawai ana kallon sa ne a matsayin Shehu Mai Hula ake kallon sa. Domin san ana kallon mu ne a bisa wannan matsayi, ba wai dan ko cewa ko mun gabata a wajen wasu ko kuma a'a muna da abin da za mu iya faɗa a gaban su ba. A'a, da yawa daga cikin nan kullum muna faɗa malamanmu ne, sun karantar da mu, kuma a wajensu muka fara yin karatu. Saboda haka muna gode wa Allah, muna ƙara gode musu kuma akan waɗannan tarbiyya da suka ba mu. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ƙara mana fatahi kuma ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan kalmomi na nake cewa Allah ya maimaita mana. Kullu amin wa antum bi khairin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ta fi tsawo? To bari mu ga wannan in ba za ta. To wannan ta fi tsawo. To shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. على خليفة Zawiya ta Shehu Mai Hula, ina cewa da kowa na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Amma kafin na ce komai, ga Malam Maruf na Malam Gora, ga Malam Tijjani mai salati Indabawa, nake ganin zan ba su ko da minti uku uku ne su yi magana. In sun yi kuma ni ma ɗan faɗa abin da zan faɗa, sannan mu miƙa halifa shi ma ya faɗa abin da zai faɗa, ko kalma ɗaya ce ko kalma biyu wacce mutane da yawa za su so su ji mai halifa zai faɗa. Ana son wannan abun. Sannan kuma sai mu yi addu'a. Na farko zan fara gabatar da Malam Maruf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, babu shakka kamar yadda aka ji karatu, karatu kan yana yi kyau ƙwarai da gaske fiye da yadda wato kowa yake so. Biyan karatu, karatu kan ana yin sa ƙwarai da gaske. Babu inda za ka je ka ji karatu na ashafa wanda ake yin shi saboda Allah kuma ake yin abin da kaskantar da kai irin karatun nan gidan Lafahara. To kuma wannan wato ya faru ne saboda kyakkyawan zuciya ta magabata, shi yasa har yanzu za ka ga karatu ake yi a irin waɗannan gidaje namu mai kyau, wanda tsantsan karatu, in dai kana sauraron karatu mai kyau, to nan za ka ji karatu irin yadda ya kamata a ji. Kuma muna godiya ga Allah, mu irin ahalin wannan gida, za a ga cewa duk sanda za ka ji an yi maganar wasu mutane waɗanda ba sa kyautawa, to za ka ga mu ba ma ciki. Za ka ga idan duk karatun nan da aka gama yi, za ka ji an taɓa waɗanda suke, wasu suna taɓa janibin sahabbai, wasu suna taɓa janibin ahlul baiti, wasu suna taɓa janibin waliyai, amma mu ko ina muna nan. Mu waliyai namu ne, ahlul baiti namu ne, sahabbai namu ne baki ɗayansu. Kaga wannan yana nuni ce kan cewa lalle muna kan wato mashrabi wanda yake mai kyau. Duk sanda za a yi karatu sai kaji an taɓa wasu waɗanda ba sa son wani ɓangare, to amma mu ba mu ɓangaren da ba ma so.
Kaga wannan ya nuna cewa lalle mu ne daga cikin mu ne aqidan nan mai kyau wadda ake faɗa. Daman an ce za a samu saɓani wajen furu'a, za a samu saɓani wajen aƙida. To amma saɓani na furu'a ba shi ake wato zargi ba, shi wannan rahama ne ga al'umma. Saɓani na aƙida shine mara kyau. To in dai saɓani na aƙida, to za ka ga cewa aƙida ta mu sufaye aƙida ce wacce take mai kyau, kuma a irin wannan gurare ne ake samun duk yadda ake buƙata, kuma su ne wanda suke kan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan saka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga su magabatan mu da suka dora mu wannan tafarki. Sannan maganar da shi injiniya Ali Tamasi yayi yanzu na cewa lalle ya kamata mu dage wajen dora ƴaƴanmu akan irin wannan, to wannan wajibi ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan cewa ranar tashi alkiyama za a zo da mutum yayi aikansa na alhairi mai kyau, to amma idan ɗayansa ba su yi mai kyau ɗin ba, shi bai ɗora su ba akan mai kyau, sun cancanci su su shiga wuta, shi kuma ya cancanci ya shiga aljanna. To sai an je za su shiga aljanna, shi kuma ɗan zai shiga wuta, sai ɗan ya ce, ya Ubangiji, wannan shi ne wanda fa ya hana ni in yi aiki mai kyau, domin ka faɗa ka ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. To ni babana bai kira yin daga wannan ba, dan haka yanzu lalle a yi mana shari'a. Dama wannan rana an sani babu afuwa, yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Sai Allah ya ce to lalle a yi musu shari'a. To a turo mala'ika ya musu shari'a, sai a ce to kai da je ka wutan, a kora shi zuwa wuta, kai kuma uba tafi aljanna. Amma za a sa musu igiya a ɗaure su, wato a ɗaura wa uban igiya, a ɗaura ta a hannun ɗan, shi wannan ya tafi wuta, wannan ya tafi aljanna. Amma za a mai da ɗan kamar misalin girman giwa, shi kuma uba a mai da shi kamar misalin girman akuya. A ce idan ɗan ne ya ja uban to su tafi wajen da suka tafi tare, idan uban ne ya ja ɗan su tafi tare. To da Allah, da tsakanin giwa da akuya wa zai ja?
akuya,
Kaga giwa za ta janye akuya kenan. To da haka Allah ya kiyaye. Lallai wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kar mu ta ƙoƙarin kare kanmu, har mu ma ƴaƴan mu ƙoƙarin kare su game da wato irin faɗa wa'ancan munanan ayyuka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam Maruf, Allah ya saka da alheri da wannan babban nasiha tsakanin iyaye da 'ya'yaye, wanda shi ba kamar yadda ya faɗa, ku anfusakum wa ahlikum naran. To lallai sai fa an tashi tsaye. Shi ita tarbiyya in an tashi yinta ba tausayi ake nunawa ba. In za a nuna tausayi to lallai ba za a sami yadda ake so ba. Duk wanda yake nan akwai manya-manya ba iyaka, a duba a ga irin tarbiyya ta mutanen baya. In mutum ya yi laifi, ba ma babansa ba, ba ma abokin babansa ba, ba ma wansa ba, can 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 baya tsoro yake a haɗu, don bai san me za a gaya masa ba. Amma wata ta'ada ta zo mana mara daɗi, mai kyau ce amma mara daɗi. Muna fifita ƙauna ta 'ya'ya. Ba mutumin da zai so ya ce ai yanzu a ce ɗansa yi laifi, da ka gaya masa shikenan tashin hankali ya zo. To sai mun canja, mun gyara. Gyarawan shi gyaran daman duniya tana gaya mana, in ka so naka duniya sai ta ƙi shi, in ka ƙi shi kuma sai duniya ta so shi. Ma'ana dai kaga zai aiki mai kyau kenan insha Allah. Yanzu ke ganin sai Malam Tijjani shi ma sai yi, sai kuma
Alhamdulillah wal abdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hadarar maulan makalifa da waɗannan 'ya'ya masu albarka, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan kulawa da ake mana. Wannan kada ya kaddamar da mu ɗin da aka ya isa darasi, ko ba a yi ko ba a ce mu muna 'ya'yan wato zakirin gidan nan ne. Malam mai salati zakiru ne na gidan nan, amma saboda hifzul ahadi har yanzu ba a manta da ɗan wannan hidimar da mahaifina yi ba. In an zo kowane irin taro ne, kowaye a gurin za a ce Tijjani mai salati zo ka ce. To Malam Abbas Biyani yana gaya mana idan aka ce ka ce ka ce, idan ka ƙi cewa to lokacin da za ka so ka ce ɗin zai yi, ka ce za ka ce a ce ba za ka ce ba. To don haka ni kalma ɗaya wacce injiniya ya faɗa ta ƙoƙari a tare a cikin wannan alkhairi, ita ce wata aya Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Duk abin da ku gabatar wa kanku na alkhairi, to Allah fa yana sani. To wannan aya Shehu Ibrahim yana fassara ta, ya kawo wata kissa mai ɗaukan hankali. Akwai wani bawan Allah ana kiransa Abu Mansur, shekararsa 70 a duniya. Da ya ji motsin mutuwa sai ya dinga kuka yana zub da hawaye. Sai ce, baba, me ya same ka? Ka daɗe kana ibada, ka daɗe kana bin Allah, amma yanzu kullum kuka, dare kuka, safe kuka, rana kuka. Ya ce, bari yaro, wata tafiya ce na kama wata hanya da ban saba da banta ba. Zan je wani gari da ban san shi ba, zan sauka a wani guri wanda ni ban taba zuwa wannan gurin ba, kuma ba wanda ya taba zuwa idawo ibani labarin wannan gurin. Saboda haka nake kuka. Ba daɗewa sai ya mutu. Wannan ɗa nasa sai dinga roƙon Allah, ce, ya Ubangiji, ka nuna min baban nan nawa mana in gan shi dan ga halin da yake ciki. Bayan kwana 4 sai Allah nuna mashi a mafarki. Yace, baba, ya aka yi? Yace, bari ɗana, kiyama ba kyau. Na zo na sami masu bin bashi da masu ainihin wato riƙe ni suna da yawa, amma na samu Ubangiji mai karamci. Da na tsaya a gabansa, ya ce, Abu Mansur, na baka rayuwa shekara 70, da me ka zo? Yace, ya Ubangiji, na shekara 60 ina azumi, ina sallah. Allah ya ce, ban karɓi komai ba daga ciki. Ya ce, na ɗauki shekara 30 ban taɓa fasa zuwa aikin hajji ba, duk shekara da ni ake. Allah ya ce, ban karɓi komai ba a ciki. Ya ce, ya Ubangiji, na ɗauki dinare 40,000 da hannuna na sadaukar da shi, ba wakilci ba, da hannuna. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Yace, Abu Mansur, ban karɓi komai ba a ciki. Abu Mansur ya ce, izan halaktu, Allah, na halaka. Ubangiji ya ce, a baka halaka ba, ai ba zan halakar da irin ku ba. Ka tuna wata rana kana tafiya sai ka ga wata ƙaya akan titi, ka tsaya ka ɗauke ƙayar ka kau da ita don kan musulmi ya taka? To na dubi wannan, na yafe maka duk abin da kai, na karɓa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce a tare akan alkhairi, to wannan irin ranar ake gudu. In baka yi alkhairi ba, kar kuma ka raina ko kaka yake. Yanzu wannan bayan Allah da suke zuwa a cikin fantsakin ranar nan, ga azumi, an ce mallam yashkurun nasa la yashkurun laha. Dole mu yan wannan gida mu gode wa mutane. Daga ko ina mutane suke towa, ka duba ranar nan da ake, amma a zo kamar yadda ainihin wato shi mai karatu injiniya ya ce, malaman su ne, yayyan su ne, wasu ma iyayen su ne, amma saboda biyayya irin ta zawiya ake zuwa sauraron karatun nan. To wannan dole mu gode wa mutane, dole mu gode wa mutane. Kuma wa bil qadimi yuqtada, daga nan gaba ke ganin zurfin ruwa. Ba dan gaban ta kyautata tarbiyya ta jawo mutane ba, ai ba za a zo ba. Tunda suna cewa annasu akayasu min an yamdahu rajulan min gaira an yajlu asara ihsani. Mutane suna da azanci, suna da dabara, ba za su taba yaban ka ba in baka kyautata musu ba. To tun kyautata wa Shehu Mai Hula ce ta jage za ta dawo kan maulan khalifa. Yanzu dai ga khalifa, ga shekaru, ga rashin lafiya, ga amma duk abin da aka yi a gidan kowa, in ma baka faɗa ba faɗa zai maka. Idan ma baka faɗa ba, wai kana tausayawa an maka mutuwa ko an yi wani abu na ɗaurin aure ko wani abu, ka ce a'a, ni ba zan faɗa ba, wallahi sai ma faɗa. To ba fanna cewa kuma komai a zuwa ce halifa sai ya je ba, a'a, Allah ya ƙara mu lafiya. Saboda haka mun gode khalifa, waɗannan 'ya'ya masu albarka, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya ƙara ɗaukakawa. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Tijjani, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara taimako. Wannan ya ƙara nuna mana duk abin da ake yi na alheri, to kar ka bari ba kai aikin alheri ba. Kullum ka dinga ganin ka kau da shaiɗan gabarin gabanka, ka aikin alheri, to sai ka samu alherin.
A ranar da ake neman alherin. Allah ya saka da alheri. Yanzu nake ganin za mu nemi halifa, ko kalma ɗaya ce, eh, ai zai yi insha Allah. Ko kalma ɗaya ce ko kalma biyu zuwa uku, ai a bashi abin magana ga wancan can. Wannan sashe can.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An ce don ce wani abu, to duk abin da za a faɗa, mutum biyun nan da na ukunsu shine mai karatu da ainihin Malam Ma'aru da Malam Abdullahi Gora, kamar wanda kowa ya san shi, ya san Malam Abdullahi Gora a gidan nan a lokaci irin wannan, a kuma matsayi irin na wannan. To yau ba Malam Gora, sai Malam Ma'aruf na Gora. Kuma duk abin da Malam Abdullahi Gora ya saba faɗa a gaban shehi, to yau Malam Ma'aruf ya faɗa mana wannan abu, ya mana wannan nasiha. Bayansa kuma shi Malam Tijjani Indabawa shi ma ya faɗa mana matsayinsa da inda yake, da cewa ɗan zakiru ne. To yau ɗan zakirin nan ya zama matsayin zakirin.
Alhamdulillah.
Saboda haka duk abin da suka gaya mana ɗin nan
Na'am.
ya wadatar da mu. Ba wani abu wanda za a ƙara akan waɗannan abubuwa da suka faɗa. In nasiha ce, sun yi nasiha. In kuma wa'azi ne, sun yi wa'azi. To saboda haka ba wani abu da za mu buɗe baki faɗa a nan sai dai mu godiya gare su, kuma mu godiya ga ƴan uwa wanda suka girmama mu suka halarci wannan mazauni namu, shi ne wannan mazauni na Shehu Mai Hula. Wannan abin da Shehu Mai Hula kenan ya saba faɗa tsakaninsa da almajiransa da kuma muridansa. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi har zuwa yau. Sai ya shekara 80 da wani abu Allah ya karɓe shi. Bayan wannan kuma ya zo ya miƙa abun nan zuwa ga Alhaji Malam Habu da Malam Isa da Malam Amadu, suka karɓe shi a cikin wannan abubuwa. Karatuttukan nan da hidimomin nan da komai da ake yi. To duk ga su, abin da shehu yake yi, halifofinsa su Malam Isa ɗin nan sun yi, su Malam Ahmadu, su Malam Gora, su Malam Muhammadu Zaki, duk sun yi waɗannan abubuwa.
Saboda haka ba wani abu da za mu ƙara a cikin wannan. Sai dai kawai ita Imamu Jeli Allah
ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa.
Maimaita mana irin wannan mazauni baɗin baɗaɗa. A nan ɗin nan Imamu Jeli na aka saba faɗa, duk sanda aka zo irin wannan muhalli da saukar karatu, Imamu Jeli shi za a ce ya yi addu'a, shi kuma ya tashi addu'an nan zai addu'a misalin irin wannan. Saboda haka muna godiya ga dukkan wanda ya halarci karatuttukan nan. Farko zuwa ƙarshensa. Muna godiya, muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Duk abin da aka ciyar, aka aiwatar a dangane da tafiyar wannan karatu, da masu shawarwari da suke ba da shawarwari a kan sha'anin karatun, da kuma abubuwa da yawa duk da ake yi don abun nan ya tabbata, ya zama ya ɗore, to muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ninninka. Duk abin da aka ciyar, Allah ya ninninka. Saboda haka ni na wadatu da abin da Malam Ma'aruf da Malam Tijjani suka faɗa, na wadatu da shi, da fatan Allah ya saka musu da alheri. Kuma abin da mahaifansu suka yi ɗin nan, Allah ya saka musu da alheri. Fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu alherin da ake ciki, abin da yake na gudu, Allah ka tsirar da mu daga cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi daga bakin mai girma Halifa, Halifa na Shehu Hula, wannan jawabi kenan wanda yi wa al'umma baki ɗaya. Yanzu abin da ya rage mana sai dai addu'a. Na farko dai Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Shi Allah mai gidan baki ɗaya, Shehu Hula, Allah ya saka mana alheri. Allah ya saka mana alheri. Allah ya saka mana alheri. Ya dasa abubuwa la tu'addu wa la tuhsa, illa ya kaci a ta girba. Allah ya saka mana alheri. Shi kansa mai girma Halifa, Allah ya saka mana alheri. Ya yi mana tarbiyya, ya yi mana tarbiyya, ya ɗora mu akan tafarki abubuwa daban-daban, daban-daban. Wanda shi kowa ina ganin yadda abubuwa suke miƙewa. Kuma muna kira ga ragowar halifofi, kowa ya ƙoƙari ya ga inda halifa yake tafi da halifancinsa, ya koyi irin waɗannan. Hausawa suna cewa daga na gaba ake gane zurfin ruwa. A Fatiha ɗaya, salatin Fati uku, hadiya ga Shehu Hula. Allah ya taimaka mana. Almajiran shehi, yan uwan shehi, aminan shehi, waɗanda suka riga gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, kai musu gafara. Qul huwallahu kafa uku, Allah kai musu lada. Akwai yan uwa daban-daban, daban-daban waɗanda suka rasu, wanda lissafa sunayensu ba za su iya lissafuwa ba, sai dai mu haɗa baki ɗaya mu yi musu addu'a. Akwai irin su Kabiru Sanda, duk shekara tun da muka taso suke zuwa wurin tafsiri nan, Allah ta'ala ya ɗauki kayansu, ya ɗauki kayansa ko kayansu baki ɗaya. Allah ka ji kansu, Allah ka musu gafara. Qul huwallahu kafa uku, Allah kai musu lada.
Halifa kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Alam nashraha da inna anzalnahu, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Alhaji Nasiru ma kullum da shi muke wannan karatuka, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa. Tun zamanin Shehu Hula ake wannan karatu da shi har zuwa wannan ranar, shi ma ina nan yanzu a ƙofa nan a zaune, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Alam nashraha kafa daidai. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti da masu tafiya da ita, Allah ka ƙara musu lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Yi lafiya kafa daidai. Masu neman jari Allah ka ba su, masu neman gida Allah ka ba su, masu neman aiki Allah ka ba su, wanda yake neman aiki kan aiki ke masa buƙata Allah ka ba shi. Salatul Fati. وغلق الهاتف لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي ‘Yan matan kuma da zawarawa mu Allah ka ba su mazaje na gari, su kuma mazajen Allah ka ba su mataye na gari, iyaye kuma Allah ya hore abin da za yi. Allah na shiraha da Salatul Fati. Waɗanda suke zuwa wajen wannan karatu tun daga farko, tun zamanin shehi har zuwa yanzu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu kai musu gafara. Qul huwallahu kafa uku, Allah kai musu ladan. Wayannan kuwa kullum da suke ƙara rufa mana asiri a wannan gida ake wannan karatu da su, Allah ka saka mana alheri. Allah ka saka mana alheri. Wannan zuwa kullum kamar yadda Malam Tijjani ya zo ake faɗa a wannan zafi a taho gurin wannan karatu kullum, yau kwana 30 gashi an hatama. Allah ka saka mana alheri. Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ka ba su abin da suke nema. Salatul Fati. وغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. Yaran kuma maza da mata Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Wayannan fitintunu Allah ka yaye mana su. Salatul Fati. وغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى وعلى آله. Gwamnatocinmu kuma Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Wannan kashe-kashe da wannan sace-sace da ake, Allah ya kawo mana ƙarshensa, Allah ya kawo mana ƙarshensa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ita kuma wannan gwamnati tamu ta Kano, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya ƙara kiyaye ta, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ba ta abin da ke nema. Allahumma sharaha da Salatul Fati. Maƙota na shehi gabas da yamma, kudu da arewa, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Qul huwallahu kafa uku, Allah kai musu ladan. Salatul Fati.
Zancen sauka. Saukar tafsir.
‘Yan uwa, kamar da aka sani, yanzu an yi sauka ta Ashifa, to in an jima kuma za a yi sauka ta tarawihi. Dama Alƙur'ani ake saukewa a nan ɓangaren, yau shi ma za a yi sauka. Sannan in an gama kuma akwai sauka ita ma ta tafsiri a masallacin Galadanci. Sannan kuma bayan wannan akwai sauka ta tahajjudi, yau za a fara daga Ar-Rahman zuwa ƙasa, shi ma dai za a yi sauka duk yau insha Allah. Allah ya ba mu ladan, Allah kuma ya mana gafara. Amma yan uwa, kafin mu cika wannan wurare a irin wannan dare, a irin wannan lokaci, ba a barin su. Addu'o'i ake ta yi don neman dacewa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Mun fi kowa sanin halin da muke ciki. Ɗan kasuwa abu ya ƙasa, ma'aikaci abu ya ƙasa, manomi abu ya lalace. To kowa mu dage a ƙofar Allah, mu dage wannan halayen da muka samu kanmu a ciki, alfarman manzo Allah, muna tawassuli da manzo Allah, Allah ya yi mana da kuma wannan littafi da aka.
Shi asali littafin ya kai wajen shekara 1000, wajen shekara 1000. To muna tawassuli duk abin da ke ciki Allah ka yaye mana. Kuma kafin na tsaya ina so ƙara ga kowa akan harkar zakatul fitri, zakatul fitri, zakatul fitri. A yi ƙoƙari, manzo Allah ya faɗa abin da zai ba, saboda san a taimaka wa ɗan uwa, ya taimaka wa ɗan uwa. Aka ce ɗan ƙanƙanin yaro, ɗan ƙanƙanin yarinya sai an fitar. Lallai yan uwa, kar ka ce ba za ka yi ba, kana da shi ka ɗauka ka yi, in baka da shi ne dama an ce a kawo maka. Allah ta'ala ya samu dace. A matafiya kuma da suka tafi aikin umra, irin su shehi da raguwar yan uwa ga baki ɗaya, Allah ya da su lafiya, Allah ya karɓi ibadunsu, Allah ya karɓi ibadunsu. Kuma Allah wanda bai je ba Allah ya kai shi. Salatul Fatiha.